أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, ine muku fatan alkhairi a duk inda kuke. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu zuwa ga abin da yake so kuma ya yarda da shi. ‘Yan uwa, a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, akwai wani ɗan karatu da zan biya wa jahilin Prof Ibrahim Makari. Wato waɗanda suke bin social media, waɗanda suke bin social media, ‘yan uwa, waɗanda suke bin social media sun ga irin kai kawo da ake yi, irin kai kawo da ake gurin shi Prof yana so ya haɗa kan wa'yansu, yana so ya haɗa kan wa'yansu, wa'yannan kuma suna sukar abin, wa'yannan kuma suna sukan abin. To abubuwa sun ɗan faffaru wanda ba a su zan yi ta'aliki ba, kai tsaye zan tafi wannan jahilin zan biya masa karatu, duk da cewa wa'yansu suna ganin a'a, wannan ai mahaukaci ne, bai kamata a kula shi ba, wannan ai wawa ne, bai kamata a biyo wawa ba. To amma in wawa ya biyo ta hanyar karatu ya ɗauko littafi, to ba laifi. Lokaci bayan lokaci ana haskawa a karantawa wa'insu waɗanda zai iya ruɗarsu cewa ko ya kawo hujja ko wani abu yayi na a zo a gani don su gane gaskiya su guje shi, ba laifi. A gurguje ƴan uwa, wannan jahilin Prof ɗin akwai wani bidiyonsa da na gani wanda zan danna yanzu. Bayan ya je Ghana ya dawo, ya je Ghana ya dawo, wanda waɗansu jahilai suka ɗauke shi sojan haya saboda suna da damuwa dangane da irin da'awar sunna da take tattare da su. Su ba za su iya ba, ba za su iya wannan ba, sai suka ɗauko shi daga nan Najeriya sai ya je can. Da ya je can ya yi wawancinsa, ya yi jahilci, ya yi hauka. Abin da zai baka tausayi shine shi bai tambaye su ba cewa Malam Anas ba a nan unguwar ai yake ba. Da daddare fa kai shirmanka da jahilcinka da haukanka, Malam Anas baya nan, Malam Anas ba a nan yake da zama ba. Malam Anas ana sallar isha yake tafiya gida. Amma da yake kai wawa ne, wai sai gashi kana cewa wai ai Malam Anas din yana ina. To waye gaya ma Malam Anas a wannan lokaci yana nan unguwar? Sannan sai gashi wai kana cewa wai ka zo ka wuce, wai saboda wai su ganka. To ai abin da ya kamata ka yi shine lokacin da ka je wucewa, kamata yi ka shiga cikin masallacin sai ka ce ga wanda ka zo nema, za ku tattauna da shi. Amma ba ka zo ka wuce, sun ɗauke ka a mahaukaci ne ai. Kawai mahaukaci suka gani da mahaukata a baya sun zo sun wuce, kawai abin da suka ɗauka kenan. Sannan ka taɓa ji an ce za a yi muƙabala da mutum, kai kana wata ƙasa, kawai sai da kadira a wajen wai kake cewa wai ya fito? Ai kamata ya ka ce to ga kanan, kai bidiyo ka gaya wa duniya to ga kanan. Kuma yanzu ai ba sai ka je can ba ma, yanzu an riga an iyakance duniya a social media, duk inda kake in ka aika sako yana zuwa. Da haka baka da buƙatar wai sai ka je can ma, in dai kana da hankali ka san abubuwan da ake yi. Ya fito ya yi haukansa, suka tara masa kuɗi, wanda daman yana daga cikin manufarsa, kamar yadda ƴan uwansa suka faɗi cewa shi abin da ya ɗauki wannan sana'a saboda wawaye cikin ɗariƙa sun fahimci cewa Ahlus sunna sun fi ƙarfinsu da hujja. To sai suka ga wace hanya ce mafita, sai suka sami irin waɗannan wawaye waɗanda za su zo su yi hauka, su yi jahilci, su yi zage-zage. Ba wai a'a.
Sun kawo su ne don su faɗi dalili su ji ba, a'a. Tunda dai ahli sunna sun gagare su da hujja, to tsaya a turo wawaye ko zage-zage su yi. Wanda idan suka yi zage-zage ahli sunna sa ɗan ji takaici. Wannan shine kawai manufar. Shi yasa ƴan uwansa suka ce abin da ya ɗauki wannan zage-zagen sana'a. Da haka ba zai so jahilai su gane wannan zage-zagen ba addini ba ne. Tsaya in sa daga bakin ɗan uwansu ya faɗi. Eh, abin da ya ɗauki wannan wato zage-zagen shine sana'a. Da haka ba zai so su gane ba.
Bawa masu damuwa da Professor Ibrahim Makari, ma'ana wanda suke da damuwa da shi a zuciyarsu, don Allah su yi haƙuri su bar wannan da'awar. Manufar wannan da'awar a daina zagin Shehu Tijjani, a daina zagin ma kowane musulmi, shine manufar. Shine manufar. Idan kai baka jin, idan kai ba
To ina ganin wannan sun tona wa kansu, sun tona wa kansu asiri. Eh, sun tona wa kansu asiri ana, amma tsaya ku ji abin da zai ce dangane da irin waɗannan wawaye.
To idan aka haɗa kai, mai zagin Shehu Tijjani ya zana zagin Shehu Tijjani, ya koma ya ci gaba da da'awarsa ta salafiya ko ta safaliya ko ma wacce ce, ya ci gaba da yi ba zagi. Kai ɗan sana'ar raddi, kai ma ka koma, shi kenan ka koma karantarwa, ba ka zagi Ibn Taymiyya, ba ka zagi Usaimin, waɗannan mutanen wanda da za ka tattara su duk.
Kaga ko ɗan sana'ar raddi, ɗan sana'ar raddin nan da wannan jahilin suke, shine ɗan sana'ar raddi. Kuma abin da zai baka takaici ya baka mamaki, sai gashi ya je suna tattara masa kuɗi yana wai a har haɗa masa kansu, a har haɗa masa kansu. To shi yasa shi wannan irin wannan wawancin.
Kai ɗan sana'ar raddi, kai ma ka koma, shi kenan ka koma karantarwa, ba ka zagi Ibn Taymiyya, ba ka zagi Usaimin.
Ku bari babba ne, ku bari ya zo, don haka magana ta gaskiya yanzu. In kuka bari gobe ya zo muku barazana, wallahi tallahi ya cuce.
Allah saka.
Wallahi ya cuce. Allah ya saka. A yi min haka da su yau gefe mana.
Kai ɗan sana'ar raddi, kai ma ka koma, shi kenan ka koma karantarwa, ba ka zagi Ibn Taymiyya, ba ka zagi Usaimin. Kai ɗan sana'ar raddi, kai ma ka koma, shi kenan ka koma karantarwa, ba ka zagi Ibn Taymiyya, ba ka zagi Usaimin.
Ku bari babba ne, ku bari ya zo, don haka magana ta gaskiya yanzu. In kuka bari gobe ya zo muku barazana, wallahi tallahi ya cuce.
Allah saka.
Wallahi ya cuce. Allah ya saka. A yi min haka da su yau gefe mana.
Kai ɗan sana'ar raddi, kai ma ka koma, shi kenan ka koma karantarwa, ba ka zagi Ibn Taymiyya, ba ka zagi Usaimin.
Wato kaga waɗanda suke tare da shi su suka san yaya ake a gayyace shi, kuma ya nuna wa duniya, ya nuna wa duniya wai a tattara mun sunan. Kuma zaka gani a zancensa saboda ya mayar da wayancan ƴan gane jahilai ba su san abin da suke ba. Bayan ya dawo yana ta soki burutsu yana jahilcinsa, wai faɗi yake wai zan sake dawowa, inda wato kamar ƙara kiransu yake, attention ɗinsu ke janyowa na cewa su ƙara fagayyatarsa ya koma. Kuma da yake wawaye ne ƙila su ƙara ɗaukar sa fa. Attention ɗinsu yake ƙara kira, yake ƙara janyowa, yana nuna musu su ƙara gayyatarsa ya ƙara komawa. Wanda kuma da ya je ba abin da ya tsinana, shirme yayi da jahilci. Wanda a gurguje ku ɗan tsaya, karatun da zan karanta ma a nan shine littafin da ka ɗauko na Imam Nasiruddin Al-Albani, kai masa ƙarya, kai masa sharri, kai jahilci. Shine zan nuna na haska jahilcinka ya bayyana, sai kuma in koma in nuna jahilcinka cikin ɗariƙar. Asali mas'alar salatul fatihi asali a ɗariƙance ba ta da alaƙa da irin waccan mas'alar da waɗansu malaman fiƙihu suke tattaunawa asali ma. Shi yasa nace a ɗariƙan ma kai jahili ne, dan ba ta da alaƙa da mas'alar salatul fati. Wannan mas'alar da ka ɗauko kake cewa ai min haisun naqali kaza kaza kaza, duk ba shi da alaƙa da mas'alar salatul fati. Saboda shi Shehu Tijjani akwai hanyar da ya bi, akwai manhajinsa gurin fifita wani abu akan wani abu.
Shi abin da Shehu Tijjani ya ɗora manhajinsa a kai shine abu kaza ya fi abu kaza falala. To babu a ce min haisul ma'ana ko min haisul naqali ko kaza, shi ba wannan. Shi abin da Shehu Tijjani ya ɗauka shine Allah ne zai ce kaza ya fi kaza kawai. Haka kuma ya ɗau salatul fati, wannan falala Allah ne ya bashi, amma ba min haisul ma'ana ba. Shi yasa nace a ɗariƙan ma jahili ne kai, a ɗariƙan ma jahili ne kai. Kafin in zo in biya ma karatu a ɗariƙa, salatul fati ba ya fi wani salati ko salatul Ibrahimiyya ba ne saboda an ce ko haƙƙa ƙadarihi, duk littattafan ɗariƙa ba wannan. Ko saboda lafizan da aka yi amfani a cikinsa da su lafiza ne waɗanda suke nuni ko suke kambama Annabi Muhammad sallama, kwata-kwata ba haka ba ne. A ɗariƙance a wajen Shehu Tijjani abin da ya sa salatul fatihi ya fi kowane salati, Allah ne ya bashi wannan falalar. Kuma sun hana ma ka ringa sawa ai an ce kaza, ai kaza da aka faɗi ai akwai kambama manzon Allah, da haka ya kamata ya fi kowanne. Wannan an haramta a cikin Jawahirul Ma'ani. Shi yasa nace a ɗariƙan ma jahili ne kai. Zan kuma biya ma wannan karatun, amma kafin na fara biya ma wannan karatun abu ɗaya zan ma. Abu ɗayan nan da zan ma shine nabi ka cikin littafin Sifatu Salatin Nabi na Nasiruddin Albani na biya ma karatu da kai ne ma a biya ma. Idan nema wannan na gama biya ma, kuma sai in koma cikin Jawahirul Ma'ani a matsayinka na jahili cikin ɗariƙar in haska ma cewa ka karkacewa hanyar Shehu Tijjani. Eh, sai in wannan tsaya in fara sa ka aji.
Ciratowa annabi ya ce salatul Ibrahimiyya ta fi dukkan salatai ba. In ji wa? In ji Albani, in ji Albani. Wallahi tallahi kai arne ne, ka ce salatul fati ta fi salatul Ibrahimiyya. Ga bakin arne, ga bakin arne, ga arne mai number one wanda ya rubuta littafin nan duk lokacin ina dan yaro. Ya sa daɗin ni kana ni jela ka naɗo min, ni kuma in kana wurgo min jelan zan naɗe ta in bayar da ita bakin tarwaɗan. Kana kafurta ni, kana kafurta Albani, sai dai ka zaɓi ɗaya. In an ka tashi arnantarwa ka ce da ni da Albani dukkan mu kafirai, a'udhu billahi, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye ni nake nufi. In an ka tashi arnantarwa ka fara arnantar da Albani, shi da ya rubuta kafin ni, in ji Albani. Ba a samu daga annabi ba min haisun naqali an cirato daga annabi an cewan me ma yadullu ala subutil abdaliyyati fihima, ba wani dalili da annabi ya faɗa in ji Albani cewan salatul Ibrahimiyya ta fi dukkan salatai. Sai malaman Shafi'a suka ce kai.
Kaga wannan jahilci kai, sai kuma ka wawaitar da hankalin jahilan da ka tara. Jahilci kai a nan. Ƙarya kake wa Albani, ba inda Albani ya faɗi haka, ƙarya kake masa. Ba inda Albani ya faɗa haka, in kuma ya faɗi haka idan na buɗe layin waya da Allah na san kai dai ko aljanna za a baka, in zai yiwu a baka kenan, wallahi ba za ka iya zuwa nan ba, dan ni dodanka ne. Shi yasa da ka ji bugu ka ji bugu sai ka ce ma baka san ni ba. Social media kuma tana recording ɗin abubuwa, sai aka zo aka hasko ka. Wanda inda a ce kana da cikakken hankali, yaya wanda yake Ghana har zai nuna ya san Alkanawi, amma kai wawa da kake Najeriya kace wai baka san shi ba? Inda a ce da hankali kake abu, akwai abin da ma kayi inkarin sa ma wauta ne, kayi inkarin sa ma jahilci ne, kayi inkarin sa ma rashin sanin abin da ai kake yi ne. To kaga nan kayi wa Albani ƙarya. Wannan magana ba ta Albani bace, ƙarya kake yi, ƙarya kake yi wannan maganar farko kenan. Dan haka baka tabbatar da Albani ya faɗi wannan magana ba, ballantana ka ce shi ma a kafirta shi. Kuma wannan karatun da kuke yin sa a karkace, ka bibiya ka gani, na taɓa biya wa ɗalibin Prof Ibrahim Makari karatu a wannan gaɓar. Eh, Baharul Huda, Baharul Huda na taɓa biya masa, ɗalibi ne na gaban Prof Ibrahim Makari. Ya taɓa samo shubha daga Prof Ibrahim Makari cewa Nasiruddin Albani ya ce ba salatul Ibrahimiyya ne yafi ba, nace ƙarya ne, shubha ce daga Prof. Na tsiye shi a live, na bi shi sau da ƙafa sai da ya janye wannan kalmar.
Amma da yake kai yanda suke faɗi ko jaki baka jin bugu ne, in ma an buge ka baka ji, dan ba lalle ka nuna kana ji ba. Ko da ka bugu baka jin duka, ba lalle ba ne kai ka karɓi wannan karatun. A gobe ma zaka ƙara maimaitawa, saboda yanda wancan a dinga yaron prof ya faɗi sana'a kama yadda abin. Wannan zage-zage sana'a kama yadda shi. Ƴan Ghana su gayyace ka kaje can kai zage-zage, ƴan can su gayyace ka kaje can kai zage-zage. Haka waɗansu su kiran ka daga waje su sa ka kai zage-zage, saboda sunna ta gagare su da dalilai. Da haka tunda sunna ta gagare su da dalilai, ai ɗayan biyu. Ɗaya hanya shine prof tsaye dabara, tunda dai ba za ku iya kare ɗariƙa bai ce a haɗa kai, tunda dai babu dalilin kare ta. Ku kuma wawaye tsaya ku fito ku ringa zage-zage, saboda a'a ahlus sunna ya ji takaici kun dai wuce. Babu yanda za ku wuce dangane da ahlus sunna sai kun yi karatu. Dan su ahlus sunna gurin fusata ku karatu su kai. Kai ma in kana so ka fusata su zo kai karatu, ba zage-zage ba, ba hauka ba. Da ka ƙarya kake wa Nasiruddin Al-Albani, ƙarya kake masa. Wannan shine sifatu salatin nabi min at-takbir ila at-taslimi ka annaka taraha. Siffar sallar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tun daga yin kabbarar harama da kuma yin sallama kamar kana ganin wannan sallar. Ga wajen da karanto jahili, ga wajen da ka karanto, ga wajen da ka karanto. Gashi in ka duba cikin shafi na 174, ga kuma wajen da ka karanto. Amma saboda kai jahili ne, wawa ne, da kiki ne, kai baka ganewa, sai ka ce wai Nasiruddin Al-Albani ne wai ya faɗi wannan magana. Gashi laysa fil kayfiyatayn al-mazkuratayn ma yadullu ala thubut al-afdaliyyati fihi ma min haythu an-naqli. Kace wai Albani ne ya faɗi wannan magana, da yake kai da kiki ne, da yake kai baka gane karatu, ka tara jahilai wawaye ka ne musu ƙarya. Tsa'in sa ka ƙara faɗin cewa Albani ne ya faɗi kafin mu koma.
Ciratowa annabi ya ce salatul ibrahimiyya ta fi dukkan salatai ba. In ji wa? In ji Albani, in ji Albani. Wallahi tallahi kai arne ne, ka ce salatul fati ta fi salatul ibrahimiyya. Ga bakin arne, ga bakin arne, ga arne mai number one wanda ya rubuta littafin nan duk lokacin ina dan yaro. Ya sa daɗin ni kana ni jela ka naɗo min, ni kuma in kana wurgo min jelan zan naɗe ta in bayar da ita bakin tarwaɗan. Kana kafurta ni, kana kafurta Albani, sai dai ka zaɓi ɗaya. In ma ka tashi arnantarwa ka ce da ni da Albani dukkan mu kafirai, a'udhu billahi, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye ni nake nufi. In ma ka tashi arnantarwa ka fara arnantar da Albani shi da ya rubuta kafin ni, in ji Albani. Ba a samu daga annabi ba min haisun naqali, an cirato daga annabi an cewan me ma yadullu ala subutil abdaliyyati fihima, ba wani dalili da annabi ya faɗa in ji Albani cewan salatul ibrahimiyya ta fi dukkan salatai. Sai malaman Shafi'a suka ce kai wa amma min haisul ma'ana, in ma an duba ma'anan salatan gaba ɗayan su, in an duba ma'anan salatan, fal afdaliyatu zahiratun fil ula. Salatin da tafi cika tafi daraja ita ce salatin Imamu Shafi'i, ba salatin ibrahimiyya ba. Batijjani ne ya rubuta wannan.
Wato kaga ku yi haƙuri na yi baki ne. To kaga wannan jahilci kai, jahilci kai, ba inda Albani ya faɗi haka, kuma shubha ce daga Prof Ibrahim Makari. Ɗalibinsa ya taɓa zuwa nan na biya masa, kai ma yanzu tsaya in biya ma, duk da cewa suna cewa kai jaki baka jin bugu ne. Daga nan ne wa qad zakara shafi'iyyatu, shafi'iyya wannan shafi'iyya sun ambata anna rajulan, da a ce wani mutum law halafa la yusalliyanna ala nabi sallama afdalas salati, da a ce mutum zai rantse ya ce lallai sai ya yi wa annabi Muhammad sallama salatin da ya fi kowanne. Wato su malaman ma na fiqhun da yake su ba wawaye ba ne, ba sa muƙaranar salatin da salatin da ya fito daga bakin manzon Allah, hatta waɗanda ma suke faɗi ba sa muƙaranarsa su kawo salatul ibrahimiyya, ishara suke yi, wanda a isharar da suke yi ne ake bin su a yi musu raddi ita ma. Kaga ai yanzu ba su ce a'a Wannan salatin gashi suka ce hanyar da mutum zai biya kuɓutar da rantsuwarsa in zai rantse sai yayi wa annabi salatin da yafi kowanne, suka ce shine an yusalliya ala nabi sallallahu alaihi wasallama, shine yayi salati ga annabi sallama. Allahumma salli ala Muhammadin kullama zakarahu adh-dhakiruna wasaha an dhikrihi al-ghafiluna. Kaga yanzu da suka tashi, da yake su masu hankali ne, ba wawaye ba ne irin ka, ba sa tinkara abin kai tsaye su ce a'a wannan salatin yafi salatin Ibrahimiya, ba sa haka, ishara suke yi, ishara kuma da suke yi a bi su a yi musu raddi. Suka ce gashi wannan salatin za ka yi, in za ka rantse ka ce sai ka yi wa annabi salatin da ya fi kowanne. Ya ce ƙalan Nawawi, imamin Nawawi ya ce wasawabu alladhi yanbaghi aljazmu bihi an yuqala, daidai wanda ya kamata a yanke da shi a ce in dai ka rantse sai kai wa annabi salati, to ga salatin da za ka yi, an yuqala shine a ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim, alhadis zuwa ƙarshen hadisi. Kaga a cikin ma mazhabar Imam Nawawi yana daga ciki, Imam Nawawi yana daga ciki, duk da aka ya bi su yayi musu raddi, kuma ba ƙarra suke fitowa su ce ai salatul Ibrahimiyya fiyu, ai salatul fati ya fi shi, ko wannan salatin na Allahumma salli ala Muhammad kullama zakarahu adh-dhakiruna wa sa'a an dhikri al-ghafiluna fiyu ta fita annabi, ba haka suke ba, ishara suke yi, ishara kuma idan sun yi abi su ai musu raddi. Wawa ne yake fito da abin, shi sai ya ambaci salatul Ibrahimiyya ƙarar irin ka kenan. To wannan shine ƙaryar da kai. Sai Imam Nasiruddin Din al-Albani ya kawo waɗansu waɗanda su ne nan kace shi ya faɗi wannan maganar. Sai ce wa qad ta'aqqabahu jama'atun min al-mutaakhirin, ya ce waɗansu jama'a min al-mutaakhirina, daga waɗanda suka zo daga baya, wato sun bibi zancen Imam Nawawi. Kaga tun daga nan in kana da hankali zaka sani cewa ba wai aslul mazhabi ba ne, waɗansu ne waɗanda suka zo daga baya. Kamar a yanzu a ce a malikiya irinku jahilai wawaye da za su biyo daga baya, sai su zo su faɗi wani abu wanda wannan abin dole a ce ‘'yan mazhaban malikiya ne suka faɗi, amma tun da dai suna ciki dole a ce ‘'yan mazhabar, amma daga baya suka zo. Kuma irin siyaƙin da Nasiruddin Al-Albani ya haɗa, in kai ba wawa ba ne ma ba yanda za a yi ka fahimci cewa wai shi ya faɗi wannan maganar. Dan cewa yi wa qad ta'aqabahu jama'atun, kaga bitankiri, su waye jama'an nan? Kaga suka ne gare su, su waye su bai faɗa ba. Sannan sai ya ƙara aibata su, sai ya ce minal mutaakhirina, daga cikin waɗanda suka zo daga baya. Wato ashe kenan ba wai 'yan farkon mazhabar ba ne ba ma, waɗansu ne wanda ya faɗi haka ne ya ce ma waɗansu suka ce su waye. Kaga ya kamata a ce ka kawo su waye, amma saboda ya nuna ma wannan magana ce wacce kwata-kwata mai hankali baya binta, shi yasa sai ya ce ma jama'atun minal mutaakhirina. Su suka ce bi annahu laysa fil kayfiyatayn al mazkuratayn, suka ce cikin kaifiyoyin da aka ambata guda biyu babu ma ya dullu abin da yake nuni ala subutul afdaliyati, kan tabbatuwar falala fihi ma cikin salatan guda biyu, min haisin naqali, ta ɓangaren naqalin, ta ɓangaren rawaitowa. Wannan ne kace wai ai Nasiruddin Al-Albani ne wai ya faɗi, da yake kai jahili ne baka gane karatu, da yake kai jahili ne ka tara jahilai. Daman wannan ce maganar Nasiruddin Al-Albani, bayan sai da ya nuna ma ya ce wa qad ta'aqabahu jama'atun minal mutaakhirina. Ga abin da kuma jama'atun minal mutaakhirina din suka faɗi, bi annahu laysa fil kayfiyatayn al mazkuratayn ma yadullu ala thubut al afdaliyati fihi ma min aisun naqali. Wannan ne da yake kai da kiki ne kace wai wannan wai maganar Nasiruddin al-Albani ce, saboda kuma wawa ne kai, wai sai kace wai wa amma min haisul ma'ana, wai wannan kuma na wa'ansu ne daga cikin Shafi'iyya.
Wannan kuma bi annahu laysa fil kayfiyati al mazkuratayn ma yadullu ala thubut al afdaliyyati fi ma min haythu an-naql, shine kace wai magana Albani ce da yake jahilai ka tara ka takwaye. Wannan kuma kace wa amma min haythu ma'ana, kace wannan kuma wai maganar Shafi'awa ce. Kaga ƙarya kai wa Albani. Za mu biya ma karatu kuma mu bi ka cikin littafin naku mu biya ma karatu. Da ka wannan magana ƙarya kake wa Albani, ba shi ya faɗe ta ba, ƙarya kake masa. Kai baka gane ma alamomin ma kai rubutu ne, baka gane alamomin rubutu ne. Wannan yanzu nukuta ce wannan da zaka ce wannan maganar daban wannan daban, da yake kai da kiki ne baka gane komai. Nukuta ce a nan ko shaula da har zaka bambanta wannan maganar bi annahu laysa fil kayfiyati al mazkuratayn ma yadullu ala thubut al afdaliyyati fi ma min aisun naqali, ka bambanta shi da wa amma min aisul ma'ana, da kiki ne kai baka ganewa. Nukuta ce wannan ko shaula, fasila ce ko mecece? Kai alamomin ma rubutu baka sani ba, alamatu tarqim ma baka sani ba, ka tara jahilai ka ne musu ƙarya. To ƙarya kake wa Albani, ba shi ya faɗi wannan maganar ba. Jama'atun min almutaakhirin ne suka faɗi. Kuma in kana fahimtar dalalatul alfaz zaka jiyo ƙanshin rashin amincewa da wannan maganar. Dan cayi jama'atun suwaye su bai faɗe su ba, sai ya ambace su bitankiri saboda ba su da muhimmanci, abin da suka faɗi ba shi da muhimmanci. Sai kuma ya ƙara aibata su ya ce minal mutaakhirina ba minal mutaqaddimina ba. Duk saboda irin wawaye irin ku su fahimta, amma da yake kai wawa ne duk da aka kai baka fahimta ba. Da haka to ƙarya kai wa Albani. Sai ya ce fal afdaliyatu zahiratun fil awwali, abin da suka ce kenan. Kaga wannan duk, kaga wannan shaula ce, dan na fahimci da kiki ne kai baka ganewa. Abinda ake nufi shine da shaula tsaya in wannan dan dole kaga wannan nukuta ka gani, to shine ake nuna ma maganar ta ƙare. Maganar su kenan jama'atun minal mutaakhirin, kaga wannan nukuta to maganar su ta ƙare. Wal mas'alatu kuma nan maganar Nasiruddin al-Albani ce, baka gane alamatu tarqib, jahili ne kai kinni, baka gane alamatu tarqib, jahili ne kai na bugawa a jarida. Da haka kana ji tun daga nan wa qad ta'aqqabahu jama'atun minal mutaakhirina, kaga daga nan bi annahu laysa fil kayfiyatayn al-mazkuratayn ma yadullu ala thubut al-afdaliyyati fi ma min aisun naqali. Kaga nan ma ba a sa nuquta ba dan a ga ma duk magana ɗaya ce, jahili ne baya iya tantancewa. Wa amma min aisul ma'ana, har yanzu dai ba a sa nuquta ba, wato ba a sa dot ba. Fal afdaliyatu zahiratun fil awwal, to kaga an sa nuquta. To tun daga nan zuwa nan duk maganar mutum ɗaya ce jahili. Tun daga nan waqad ta'aqqabahu jama'atun din zuwa nan duk maganar mutum ɗaya ce, amma saboda ka tara jahilai sai ai kace bi annahu laysa fil kayfiyati al mazkuratayn ma yadullu ala thubut al afdaliyyati fi ma min aisun naqali, kace wai Nasiruddin al-Albani ne ya faɗi. Wa amma min aisul ma'ana, kace wannan kuma wai Shafi'awa ne suka faɗi, da yake ka takwaye ka tara. Ka kamata yi ka koma a karanta ma alamatu tarqib, alamomi na rubutu. To mu koma tsaya ka ji maganar Nasiruddin al-Albani. Asali ma shi ya kawo mas'alan ne dangane da rashin sa sayyiduna a cikin salati, kwata-kwata ma ba ya kawo ta ba ne wai dan a tattauna cewa wani salati ne yafi. Gashi kuma zai faɗi da kansa. Kaga wannan nukuta ɗin nan da ka gani dot kenan, to wannan ke nuna ma jama'atun minal mutaakhirin sun gama, duk su suka yi surutun su a baya. Ga magana Albani nan ya ce wal mas'alatu, ya ce mas'alan nan mashhuratun, shahararriya ce fi kutubil fiqh, a cikin littattafan fiqh. Tsaya ka ji dalilin kawo ta ma. Sai ya ce wal ghardu minha, abin nufi daga kawo wannan mas'alar shine anna kulla man zakara hadhihi al mas'alata min al fuqaha qatibatan, cewa dukkanin wanda ya ambaci wannan mas'alar daga cikin malaman fiqh gaba ɗayan su, lam yaqa fi kalami ahadin minhum sayyiduna. Kaji ko sayyiduna, Yace babu sayyiduna da ya zo cikin zancen ɗayan su, shine ma asalin ma ka wannan mas'alar. Wal ghardu minha anna kull man zakara hadhihi al mas'alata min al fuqaha qatibatan lam yaqa fi kalami ahadin minhu sayyiduna. Dalilin ma kawo ta kenan, ba wai a nuna a'a wani salati shi yafi wani salati ba. Sai ya ce walau kanat hadhihi ziyadatu, shafi na gaba, ya ce da wannan ziyadar ta kasance, daɗin nan na sayyiduna da ya kasance mandubatan, cewa abun so ne. Yace ma khafiyat alaihim kullihim, da dukkanin su wannan daɗin na sayyiduna bai buya gare su ba, hatta aghfaluha, hasraf kana dangane da ita, su ki dadawa cikin salatin. Sai ya ce wal khairu kulluhu, alkhairi dukkaninsa fil ittiba'i, cikin bin annabi Muhammad ne, wallahu a'lam. Kaga wannan asalin kawowa. Sannan in so kake kaga mawkifin Nasiruddin Al-Albani, to tsaya ka gani a gaba zai kawo ma. Yace wal fa'idatu rabi'atu, kaga wajen sai ƙara kawo ma maganar Imam an-Nawawi. Yace walizalika qala al-Imam an-Nawawi fi ar-Rawda. Imam an-Nawawi ya ce wa akmalu salati ala an-nabi Allahumma salli ala Muhammad ilakh. Yace salatin da yafi kowanne cika ga Annabi sallama shine salatul Ibrahimiyya. Sannan sai ya ce al-fa'idatu rabi'a, fa'ida ta huɗu, ya ce wa'alam, ka sani, annan naw al-awwal, lallai nau'i na farko, min siyaghi salati alaihi sallallahu alaihi wasallama, na sigogin salati ga Annabi sallama. Wa kadha an-naw'u rabi, hakan nan nau'i na huɗu, ya ce huwa ma allamahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ashabahu. Kaji ko? Yace shine wanda Annabi Muhammad ya sanar da sahabbansa, ya koya musu, lamma sa'aluhu, yayin da suka tambaye shi su sahabban, an kaifiyati salati alaihi, dangane da yanda za a yi salati gare shi. Sai shi Imam Nasiruddin Al-Albani ya ce wa qad istudilla, ya ce wa qad istudilla, ya ce haƙiƙa an yi nuni bi zalika, akan hakan sanar da annabi da yawa wa sahabbansa salatul Ibrahimiyya. Wa qad istudilla, ya ce haƙiƙa an yi nuni da hakan ala annaha afdalul kayfiyati fi salati alaihi, cewa tafi kowace kaifiya cikin salati gare shi. Li'annahu, saboda cewa la yaktaru lahum, ai manzon Allah ba zai zaɓar wa sahabbai ba, wa kaza li nafsi, hakan nan ba zai zaɓar wa kansa ba, illa al-ashrafa wal afdala, sai dai wanda ya fi ɗaukaka, sai dai wanda ya fi falala. Wannan shine maganar Nasiruddin Al-Albani. Da ka ƙarya kake masa, jahili ne kai, ka tara jahilai kake musu ƙarya. Da haka tun daga nan wa qad taqabahu jama'atu min al-mutaakhirin har zuwa nan, duk magana wa'ansu ne na baya baya, kuma bai ma ambaci ko suwaye ba. Sa'annan su kuma din ba sa irin wawancin da kake, shine ka ambaci salatul Ibrahimiyya ƙarara ba sa yi, duk da cewa ana bin su ma in suka yi ishara a yi musu raddi. Amma kai da yake wawa ne kai sai kake fitowa. To wannan shine karatun da na fara biya ma. Na bika cikin wato littafin da ka ɗauko ka wawaitar da hankalin wawaye. Na biya ma karatu, in ka bibiya zan sa ma. Akwai wani Bahar Huda, ɗalibin Prof ne na gabansa, ya taɓa zuwa da wannan shirman gabana, wanda kuma daga Prof Ibrahim Makari suka samo wannan shirman. Da ya zo gabana, wallahi da na titsiye shi, na bishi na bishi, sai da ya janye wannan maganar. Asalinta ta Prof Ibrahim Makari ce. Shi yasa to dan haka wannan karatun kenan. Sa'annan mu koma, shin wannan mas'alar da ka ɗauko, shin wannan mas'alar da ka ɗauko kace cewa ai min haisul ma'ana, shin ita ne ake bi a ce salatul Ibrahimiyya yafi kowanne? Ba ita ake bi ba. Shi yasa nace a ɗariƙan ma ku jahilai ne, wallahi a ɗariƙan ma ku jahilai ne. Asali Shehu Tijjani, tsaya ka ji, yana da wani manhaji, kuma manhajin nan na daidai ne. Yana da wani manhaji, wannan manhajin kuma na daidai ne, wannan manhajin na daidai ne. Dan mu ba za mu kiwa mutum adalci ba. Manhajin da yake da shi shine wani bai isa ya ce ya ƙoshi ya ce kaza ya fi kaza falala ba. Wani bai isa ya ce ya ƙoshi Ya ce kaza ya fi kaza falala ba. Manhajin Shehu Tijjani kenan, duk zan nuna ma, sai dai nassi ya ce kaza ya fi kaza falala. Sannan kuma a wannan manhajin Shehu Tijjani abin da yake nunawa, duk abin da ya zo daga Allah ko ta hanyar Annabi Muhammad sallama ta hanyar wahayi, ko kuma a'a manzon Allah ya faɗi a matsayinsa na annabi, to wannan abin ya fi kowanne cika, ya fi kowanne cika. Wannan shine manhajin Shehu Tijjani cikin Jawahirul Ma'ani. Wani ya iya min tambaya, to me yasa kuma Shehu Tijjani ya ce salatul fatihi yafi, kuma shi wannan salatul fatihi din ba daga manzon Allah ya zo ba? Sai in ce a'a, tsaya ka ji. Shi Shehu Tijjani abin da ya ɗau salatul fatihi shine daga Allah yake, shi yasa yafi kowanne falala. A wajen Shehu Tijjani duk falalan nan da aka ba salatul fati ba wai ma'ana ce ta bashi ba, a'a Allah ne ya bashi wannan falalar. Shi yasa ma sa wannan mas'alar ta fifita salatul fati cikin wannan magana ta malaman fiqhu jahilci ne, hauka ne, rashin sanin ɗariƙar Tijjaniya ne. Tsaya kuma in nuna ma wajen. In ka duba gashi, an yi wa Shehu Tijjani tambaya dangane da salatul fatihi, saboda ka san babu lafazin assalamu a cikinsa shi salatul fati. To sai waɗanda suka yi masa tambaya sai su ga kamar akwai naƙasu, akwai tawaya ai, saboda ba a sa sayyiduna ba, a ba a sa assalamu ba. Sai Shehu Tijjani ya ba su amsa ya ce haka ya zo daga Allah shi salatul fati. Duk kuma abin da ya zo daga Allah to cikarsa tabbatacce ne, babu wani tawaya a cikinsa, haka ya zo daga Allah. To shi abin da Shehu Tijjani ya ɗauka kan salatul fati kenan. Tsaya kuma in nuna ma wajen. Shi yasa ka sa shi ma a min haisul ma'ana jahili ne kai a ɗariƙan ma, ka sa shi a min haisul naqali jahili ne kai a ɗariƙan ma. Gashi abin da Shehu Tijjani yake cewa, wannan Jawahirul Ma'ani ne, gashi shafi na 58. Tsaya ka ji tambayar da aka yi wa Shehu Tijjani. Sheikh Ali wa Harazimi ya ce wa sa'altuhu radiyallahu anhu, ya ce na tambaye shi Shehu Tijjani kenan an salatul fatihi lima ughliqa, dangane da salatul fatihi lima ughliqa, li'annaha khaliyatun anis salami, saboda ta hofanta daga assalamu, babu assalamu a ciki, li amrin aujabahu, saboda wani al'amari da ya wajabta shi. Fa ajaba radiyallahu anhu bi qawlihi, sai Shehu Tijjani ya ba da amsa da faɗin sa ga abin da ya ce, ya ce wa amma su'alukum, amma tambayarku an salatul fatihi lima ughliqa, dangane da salatul fatihi lima ughliqa ila akhirih kenan zuwa ƙarshe. Sai ya ce fa innaha, lalle ita salatul fati waradat min al-ghaibi, ta gangaro ne, ta zo ne daga Allah, ala hadhihi al-kayfiyati, akan wannan kaifiyar. Wa ma warada min al-ghaibi, abun kuma da ya gangaro daga Allah, kamaluhu sabitun, kamaluhu sabitun, cikarsa tabbatacce ne, kharijun mai fita ne, anil qawa'idil ma'lumati, gabarin dukkanin waɗansu ƙa'idodi da aka sani, min haisul ma'ana ƙa'ida ce. To shi salatul fati tunda daga Allah ya zo ya fita gabarin wannan ƙa'idodi da aka sani, saboda daga Allah ya gangaro. Shi yasa sa shi ma a wancan ma'auni jahili ne kai, baka ma san ɗariƙan ba. Sa shi a wancan ma'auni kuma zai nuna ma a gaba, zai ce ma kakka waiwaya wazantukan malaman fiqh, zai faɗi da kanka. Ke yasa ka waiwaya ma jahili ne kai. Wa ma warada min al-ghaibi, duk abin da ya zo ya gangaro daga Allah, kamaluhu sabitun, ya ce cikarsa tabbatacce ne, kharijun, kuma wannan abu mai fita ne, anil qawa'idil ma'lumati, gabarin duk waɗansu ƙa'idodi sanannu, min haisul ma'ana, ayyan da aka ci haƙƙa ƙadari, shi salatul fati ya fita daga nan. Yace laysat min ta'alifi mu'allifin, ba shi daga wallafa wani mawallafi. Sai ya ce wara'a haza, ya ce bayan wannan kuma anna kaifiyatin, ya ce lalle akwai waɗansu kaifiyoyi waradat anhu sallallahu alaihi wasallama, wanda suka zo daga annabi sallama fi salatil khaliyati min salami, cikin yi masa salati wanda babu assalamu a ciki. Sai ce wahiya kaifiyatun, su wa'annan kaifiyoyi ne nabawiyatun na annabta, muta'abbadun biha, Ana bautar Allah ne da su, ba wai ma'qulul ma'ana ba ne, ghairu ma'qulul ma'ana ne. Ka gane, ibada ce mahaba, kaifiyatun nabawiyatun, kaifiyoyi ne na annabta, muta'abbadun biha, ana bautar Allah ne da su kawai, ba a cewa ai a cikin su akwai hikima kaza ko akwai dalili kaza. Gashi Shehu Tijjani zai hana ka waiwayawa game da lamarin salatul fati ga zantukan malaman fiqh, ya ce falal tifata, ya ce babu waiwaye fa game da lamarin salatul fatihi lima yaquluhu al-fuqaha'u, ga abin da malaman fiqh suke faɗi, wassalamu. Yace to ya gama magana. Kaga falaltifata lima yaqulu al-fuqaha, shi yasa nace jahili ne kai a ɗariƙan ma. Shehu Tijjani ya ce lamarin salatul fati ba a waiwaye zuwa ga zantuka na malaman fiqh, amma da yake kai wawa ne, jahili ne kai, kana waiwayawa. Gashi Shehu Tijjani cikin Jawahirul Ma'ani yana falaltifata lima yaqulu al-fuqaha, falaltifata lima yaquluhu al-fuqaha. Tsaya ma kaga a gaba zai gaya ma ƙarara, ita fa salatul fati ta Allah ce, dan haka ba a sa hankali a ciki. Min haisul ma'ana hankali ne, an ce haƙƙa ƙadari shi yasa tafi ƙarya kake, ba inda aka faɗa haka. Nan wa khasiyatu ne, wa khasiyatul fati'i lima ugulika, kuskure ne nan. Tsaya ka ji, ya ce amrun ilahi, ya ce shi fa lamarin salatul fati lamari ne na Allah, la madkhala fihi lil uquli, babu mashiga ga hankula ciki. Dan haka baka in kace min haisul ma'ana, ai in ka duba ma'anar da aka faɗi, an kambama manzan Allah a ciki, an sa haƙƙa ƙadarihi. To Shehu Tijjani ya hana sa irin wannan abun ma cikin lamarin salatul fati. Shi yasa nace a ɗariƙar jahilai ne ku, a addinin ma jahilai ne ku. Shi Shehu Tijjani ya hana ka sa hankalinka kawai, falalan nan na salatul fati Allah ne ya bashi, ba wai kalmar haƙƙa ƙadarihi ce ta bashi ba, ba wai lafizan da aka yi amfani da su a cikinsa shi ya bashi wannan fifikon ba. Shehu Tijjani ya hana ma wannan, Allah ne ya bashi wannan falalar, shine a ɗariƙa. Amma da yake jahilai ne ku, sai kuke saukar da shi daga inda Shehu Tijjani ya sa. Kaga ya ce lamarin salatul fati, ya ce amrun ilahi, lamari ne na Allah, la madkhala fihi lil uquli, babu mashiga ga hankula cikin sa fa, ba a sa hankali cikin lamarin salatul fati. Yace falau qaddarta mi'ata alfi ummatin, da zaka kaddara ka ce a samu al'umma guda 100,000, al'ummar Annabi Muhammadu ɗaya, ta Annabi Musa biyu, ta Annabi Isa uku, a samu al'umma guda 100,000, kullu ummatin, kowace al'umma kuma a samu mi'atu alfi qabilatin, a samu ƙabilu guda 100,000 a ciki. Da za ka ƙaddara a samu al'umma guda 100,000, kowace al'umma ɗaya cikin al'umma 100,000 nan akwai ƙabila guda 100,000. Fi kulli ƙabilatin, cikin kowace ƙabila guda ɗaya daga cikin 100,000 nan da ke cikin al'umma ɗaya cikin al'ummatai 100,000, a samu mi'atu alfi rajulin, a samu mutum guda 100,000. Wa asha kullu wa'idin minhum mi'ata alfi amin, kowanne daga cikinsu mutum 100,000 ɗin nan ya rayu tsawon shekara 100,000. Ya zukuru kullum minhum, kowanne daga cikinsu yana ambata fi kulli yaumin, cikin kowace rana yana ambatar alfa salatin ala nabi sallama min ghairi salatil fatihi lima ugulika. Yana yin wani salati ba salatul fati ba guda 100,000 cikin kowace rana, yayi shekara 100,000 yana yi, kuma mutum ɗaya ne shi cikin mutane 100,000 da yake cikin ƙabila guda ɗaya. Ƙabila guda ɗaya tana cikin al'umma guda ɗaya cikin al'umma 100,000, a samu wannan mutumin yana wani salati ba salatul fati lima ugulika ba. Wajumi'a sawabu hadhihi al-umami kulliha, a tattara ladaddaki na waɗannan al'ummatan dukkaninsu, fi muddati hadhihi sinina kulliha, a cikin wannan tsawon waɗannan shekarun dukkaninsu. Kai shekara 100,000 kullum kana wani salati guda 100,000, ka rayu tsawon shekara 100,000 kana yi, kai mutum ɗaya ne daga cikin mutane 100,000 da yake cikin al'umma da yake cikin ƙabila 100,000.
Haka kuma wannan ƙabila ɗin 100,000 a cikin al'umma 100,000 take. Kana wani salati a tattara wa'annan ladaddakin na wa'annan salatan dukkaninsu cikin wannan shekarar. Fi hadhihi al-azkari kullaha, cikin wa'annan zikiran da kake ta, ya ce ma lahiqu kulluhum sawaba marratin wa'idatin min salatil fatihi lima ugulika. To ba za su samu lada na karanta salatul fatihi guda ɗaya ba. Ba za su samu lada guda ɗaya na karanta salatul fatihi ba. Tsaya ku ji da Hausa. A samu al'umma guda 100,000, kowace al'umma ɗaya cikin 100,000 nan tana da ƙabila 100,000, kowace al'umma ɗaya kenan. Al'umma fa kula guda 100,000 ce, kuma kowace al'umma guda ɗaya tana da ƙabila 100,000 a cikinta. Sa'an nan wannan ƙabila guda 100,000 nan da take cikin al'umma guda ɗaya, cikin al'ummatai 100,000 nan akwai mutum guda 100,000 a cikin ƙabila ɗaya. Wannan mutumi guda ɗaya ya rayu tsawon shekara 100,000, kullum yana wani salati ba salatul fati ba so 100,000. A tattara ladaddaki na wannan mutumin da waɗancan mutane dukkaninsu, ya ce ba za su samu ladan salatul fatihi guda ɗaya ba. Yace ma lahiqu kulluhum sawaba marratin wahidatin min salatul fatihi lima ugulika. Sai ya ce fala taltafit, kakka waiwaya. Idan an tambaye ka an ce ina dalili, wa ya faɗi, kaga nan yanzu kai yanzu kana saba Shehu Tijjani, can ka saba masa, nan yana ce ma falaltifata lima yaqulu fuqaha, wa amma ka ɗauko wani zance na malaman fiqh kana karanta, nan ka saba masa saboda kai ma jahili ne baka san abin da ya faɗi ba. Nan ma ya ce ma idan aka ce ba a yadda ba, sai ya ce fala taltafit, kada ka waiwaya, litakdhibi mukaththibin, da ƙaryatawa wani mai ƙaryatawa, wala liqadahi qadihin, ko kuma ga sukan wani mai suka fiha cikin salatul fati din. Dan ka gane Allah ne ya ba da wannan falalar, sai ya ce fa innal fadla biyadillahi yu'tihi man yasha. Lalle falala a hannun Allah take, shi yake ba da shi ga wanda ya ga dama. Shi yasa wannan abu na salatul fati fa ba kalma haƙa qadarihi ba ne ba fa ayyabata a dariƙa ba wannan, Allah ne da kansa ya bata. Sai ce fa inna lillahi subhanahu wata'ala fadlan, Allah yana da wata falala kharijan an da'iratul qiyasi, wanda ya fita daga da'irar qiyasi. Yanzu duk qiyasin da kake, ai wa'ancan sun ce idan aka samu min haisul ma'ana, duk jahilci kake a ɗariƙance. Yace wa yakfika qawluhu subhanahu wata'ala wa yakhluqu ma la ta'lamun. Kaga wannan istidlali ne da ayar da bai kamata a yi istidlali da ita ba. Allah ta yi wa yashra'u ma la ta'lamuna, ta yi wa yakhluqu. Wannan ayar tana magana ne dangane da al'amuran duniya ba al'amuran addini ba, Shehu Tijjani. To kaga shi yasa ma asali ka koma ma har ka ringa muƙaranar wannan da wancan, jahili ne kai a ɗariƙa, ba a yin ma wannan muƙaranar. Shi yasa lamarin salatul fati lamari ne na Allah, ba a sa hankali a ciki. Kace ai min haisul ma'ana, jahili ne kai, hankali kenan. Kawai shi ana sallamawa ne, Allah ne ya bayar. Da haka Shehu Tijjani a nan ya ce kada a waiwaya, kada a waiwaya dangane da wannan abu da malaman fiqh suke faɗi. To da haka waiwaya ma zuwa gare shi, wannan ya nuna ku jahilai ne, ba kuma san ɗariƙar taku ba. Gashi cikin littafin ku nake nunawa. To mu koma, kamar yadda na ce ma Shehu Tijjani yana da wani manhajinsa, wanda manhajin Shehu Tijjani shine wato ba a fifita wani abu kawai saboda ai wannan abu akwai abu kaza a cikinsa, wannan abu babu kaza, babu abu kaza a cikinsa. Kai ku ya haƙuri, 'yan makaranta ne suka zo. Ina zuwa.
Mahmud.
Kewaya da Allah, duk yaran nan su wannan, kowa ya shiru. Ku dan bani ɗan mintuna kaɗan.
Ku ɗan yi haƙuri da Allah. Ku ɗan yi haƙuri da Allah, na ɗan nemi izinin su ne su ɗan bani ‘yan mintuna kaɗan. Kamar yadda na ce, shi Shehu Tijjani a manhajinsa ma ba a fifita wani abu saboda ai wannan akwai kaza a cikinsa, wannan kuma babu kaza a cikinsa. Don haka wanda yake akwai kaza a cikinsa to shi yafi wanda babu kaza a cikinsa. Shi yasa na ce a ɗariƙan ma jahili ne kai, a ɗariƙan ma baka santa ba. Kuma cikin littafin Jawahirul Ma'ani duk nake maka wannan karatu. A ɗariƙan ma. Gashi abin da Shehu Tijjani yake cewa. Ya zo yana magana dangane da fifita ranar Litinin wacce aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi da ranar Juma'a. Tsaya ka ji abin da Shehu Tijjani zai ba da ka'ida. Gashi cikin Jawahirul Ma'ani juz'i na 2, gashi cikin 167, shafi na 167, tsaya ka ji abin da Shehu Tijjani yake cewa. Sheikh Ali Harazim ya ce wa min kalamihi radiyallahu anhu qala, yana daga zancen Shehu Tijjani ya ce tafakkartu, na yi tunani fi ikhtisasi sayyidul wujud sallama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi yawmil ithnain, cikin keɓantuwar Annabi sallama da ranar Litinin, na yi tunani game da wannan. Yace fata bayyana li, sai ya bayyana gare ni annahu, cewa lamarin lamma kana huwa alwujud sani, tunda ai Annabi Muhammad a wajen su kenan shine samuwa na biyu, shi Allah ya fara halitta bayan samuwar Allah. Yace walam yataqaddamu illa alwujud alqadim, babu wanda ya gabaci Annabi Muhammadu sai samuwa da dadde na Allah kenan. Sai ya ce wa kadhalika hadha al-yawm, hakan nan wannan rana ma huwa sani min al-ayyami, shine nabi daga cikin ranaku, ranar Litinin kenan. Yace walam yataqaddamu illa yawm al-ahad, ba wanda ya gabace shi sai ranar Lahadi, Lahadi Litinin kenan. Sai ya ce wali hada, saboda wannan ne ya ce kana taqallubu atwari sallama fi yawm al-ithnain fi wiladatu wa fi hijratu wa fi dukhuluhu li Tayba wa fihi ursila. Sai ya faɗi abubuwan da suka keɓanta wa ranar Litinin, sai ya ce a ranar Litinin ne ai aka haifi manzon Allah, a ranar Litinin ya yi hijira in ji Shehu Tijjani, a ranar Litinin ya shiga Madina, a ranar Litinin aka aiko shi, ya ambaci khasa'is na ranar Litinin. Sai ya ce wa kadhalika sayyiduna Adam ala nabiyina wa alayhi afdalus salati wassalami, hakan nan shi ma Annabi Adam aminci ya tabbata gare shi fi ikhtisasi, cikin keɓantuwarsa shi ma biyawmil juma'ati, da ranar Juma'a. Yace wa taqallubi atwarihi fi limunasabatin wujudiyatin li'anna sayyidana Adam ya ce huwa al-mawjud al-akhir min al-mawjudati, ya ce saboda ai Annabi Adam shine na ƙarshe a samarwa, a halitta ma a samarwa shine na ƙarshe Annabi Adam. Yace wa huwa al-mu'abbaru anhu inda al-arifina, shi ake abbarawa a wajen arifai a ce bitajalli al-akhir, a ce masa at-tajallu al-akhir, Annabi Adam kenan. Wal libas al-akhir, a ce masa al-libas al-akhir. Sai ya ce wa adal yau, ya ce hakan nan wannan rana na Juma'a huwa al-akhir, shine na ƙarshe min al-ayyami, daga cikin kwanaki. Yace allati khalaqa Allahu fiha khalqahu, waɗanda Allah ya halicci halittunsa a ciki. Yace qala ta'ala khalaqa samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin wa fil yawmi as-sabi'i qala ta'ala thumma stawa 'ala al-arsh, ya ce ala ma arada wa alima. Yace walam yakhluq fihi makhluqan walam yakhluq fihi makhluqan. Yace fa hadhihi al-munasabatu kanat atwar sayyidina Adam alayhi salatu wassalamu, ya ce min khalqihi wa dukhulihi aljanna wa khurujihi minha wa tawbatihi intaha. Yace in ka duba shi ma ya ambaci khasa'is na ranar Juma'a. Yace a shine aka halicci Annabi Adam inji Shehu Tijjani, a shine ya shiga aljanna inji Shehu Tijjani, A ranar Juma'a ne aka fito da shi daga aljanna, inji Shehu Tijjani. A ranar Juma'a ne aka karɓi tubansa, inji Shehu Tijjani. Intaha. To tsaya ka ji abin da Shehu Tijjani zai ce. Ya ambaci abubuwan da ke cikin ranar Litinin na haihuwan manzan Allah, na hijiran manzan Allah, na shiga Madina da manzan Allah yayi, na aiko manzan Allah. Ya ambaci abin da yake banci ranar Juma'a na halittar Annabi Adam, na shigarsa aljanna, na fitowarsa daga aljanna, na karɓar tubansa a cikin Juma'a. Bayan Shehu Tijjani ya gama wannan tunanin, sun maƙila Sheikh Ali Harazim ya ce sannan aka ce da Sayyidina radiyallahu anhu, aka ce masa ala hadal qiyasi, to akan wannan qiyasin in aka kiyasta ranar Litinin da ranar Juma'a, yakunu yawmul ithnaini afdala min yawmil juma'a, to ranar Litinin kenan zai fi ranar Juma'a falala kenan, saboda ranar Litinin ai a shine aka haifi Annabi Muhammadu, ai a shine aka aiko Annabi Muhammadu, ai a shine Annabi Muhammadu yayi hijira, ai a shine ya shiga Taiba. Liikhtisas atwar sayyidul wujudi bi sallallahu alaihi wasallam, saboda ai keɓantuwan manzon Allah da wannan rana ta Litinin. To tsaya ka je ka'idar Shehu Tijjani gurin fifita wani abu akan wani abu. Shi yasa hanyar da ka bi ta waɗansu malama na fiqh bayan kaiwa Nasiruddin Albani ƙarya, ka tara jahilai, kana jahili ka kasa fahimta, to ba ita ce hanyar falalar salatul fati ba. Ga Shehu Tijjani zai baka hanya na fifita wani abu akan wani abu. Da aka ce masa ranar Litinin kenan zai fi ranar Juma'a, tunda ai ranar Litinin shine aka haifi Annabi Muhammadu, shine aka aiko Annabi Muhammadu a ciki, shine kuma Annabi Muhammad ya shiga Madina, a cikin sa ne yayi hijira. Sai aka ce to ranar Litinin kenan zai fi ranar Juma'a. Shehu Tijjani tsaya ka ji. Qala, sai Shehu Tijjani ce la a'a, ya ce at-tafdil fifitawa amrun ilahi, al'amari ne na Allah, la illata, babu illa. Kace ai tunda an ce haqqa qadarihi jahili, kace ai yafi, ai tunda kalmomin cikin sa sun fi kambamawa, babu shi a ɗariƙa. Ina tahaddi ga 'yan ɗariƙan duniya, wallahi ba wannan a ɗariƙa. At-tafdilu fifitawa inji Shehu Tijjani amrun ilahi, al'amari ne na Allah, la illata, babu illa. Kace tunda ai an fi kambama manzon Allah min haisul ma'ana, da haka shi yafi, wala qiyasa. Sa'annan ba a qiyasi kace wannan ai babu haƙƙa qadari a ciki, wancan kuma akwai haƙƙa qadari. Yace yufaddilullahu subhanahu wa ta'ala ma sha'a bima sha'a ala ma sha'a. Allah shi ke fifita abin da ya ga dama da abin da ya ga dama akan abin da ya ga dama. Fama sumi amina tafdili, ya ce duk abin da aka ji na daga fifitawa bi makhluqin, ga wani abin halitta, min khabarillahi, daga zancen Allah, wa khabar rasulihi, da zancen manzon Allah, fa huwa al-mufaddal, to wannan aka fifita. Wa mala, abin kuma da ba a ji daga Allah ko manzansa ba ya fi, fala, ba za a ce shi yafi ba, ba za a fifita shi ba. Yace intaha min imla'ihi alaina radiyallahu anhu. Shi yasa hanyar ma da kabi ta fifita salatul fatihi akan wani salati hanya ce ta jahilci a ɗariƙance. Salatul fati abin da yasa yafi shine a wajen ku, shi yasa muke tuhumarta da ƙudurce abin da ya zo a cikin ta ma kafirci ne, saboda sai ka yarda zancen Allah ce. Abin da yasa tafi daga Allah take, yaya ta zo daga Allah? Zancen Allah ne, yaya aka yi ya zama zancen Allah? Sannan abin da ba ku gane ba kuke wawaitar da hankalinku da kuma jahilan da suke bin ku shine, duk fa in ka kawo ga wata salati ana yi ai ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, me yasa Ahlus sunna ba su kai mata hari ba? Da Allah ga tambayoyi, da Allah cikin, dan Allah cikin wa'ancan salatai akwai wanda ya ce nasa zancen Allah ne? Ina akwai? Ku nuna mana. Ku nuna mana cikin wa'ansu salatai da me shi ya zo da shi ya ce zancen Allah ne. Ku nuna mana. In ma baka yarda zancen Allah ba ne bakka da lada, ku nuna mana wani daga cikin wanda yake wani salati har na can baya da ya ce wannan salatin zancen Allah ne, in baka yarda ma zancen Allah ba ne bakka da lada, ku nuna mana wanda ya faɗi wannan. Idan kuka nuna mana to sai mu ɗauka da wannan da salatul fati ɗaya ne. Sa'an nan da Allah cikin wa'ancan salatai akwai wanda wani ya zo da nasa salatin sai ce ga falalar da Allah ya bashi, ya iyakance masa wani falala, ya ce dai a misali daidai yake da saukar Alƙur'ani so 6,000.
Daidai yake da saukar Alƙur'ani so 6,000. Akwai wanda shi ma ya faɗi wannan cikin masu yin wa'insu salatan? Kaga babu. Daidai yake da abu kaza, daidai yake da abu kaza, falalarsa kaza take. To duk a wajen ku cewa Allah ne yake yin wannan zantukan, mu kuma ƙarya kuke wa Allah. Ƙarya kuke wa Allah. Ba inda Allah yake wannan zantukan. A wajen ku manzan Allah ne yake bata wannan falalar, muka ce kuma ƙarya kuke wa Annabi Muhammadu. Ba inda Annabi Muhammadu ya bata wannan falalar, ƙarya kuke masa. Shine fa mahallin niza. Amma ka ɗauko wai malaman fiqh kaza kaza kaza, Allah ya sa mu dace. Shi yasa kamar yanda nace ma ina tahaddi ga ɗariƙa, duk duniyar ɗariƙa, kuma ban ɗauke wa kowa ba, ban ɗauke wa kowa ba. Ina tahaddi, ina ƙalubale, ina cewa idan akwai wani littafi na ɗariƙa da ya ce salatul fatihi tafi kowane salati saboda kalmomin da aka yi amfani da shi a cikinta, da Allah ina tahaddi ya fito ya karanta. Wallahi babu. Asali ma Shehu Tijjani ya hana wannan. Ku ne jahilai kuke tara jahilai, kuke ɗauko wani abu da kuke canja shi, kuke wawaitar da hankalin wawaye. Amma ba inda Shehu Tijjani ya ce salatul fati ya fi kowanne saboda kalmomin min haisul ma'ana, babu wannan a ɗariƙa, babu a ɗariƙa, wannan haramun ne ma. Salatul fati a wajen ku zancen Allah ne, Allah ne yake bata wannan falalar, ba wani ne ya yi ta ba. Mu ko muka ce ƙarya kuke wa Allah, ba inda Allah ya bata wannan falalar, ba inda ta zaman zancen Allah, ƙarya kuke yi. Shine fa mahallin niza. Allah ya sa mu dace. Zan dan sa number kira. Shi yasa wannan karatun da na dan biya ma kenan. Allah ya kyauta. Karatun da na dan biya ma kenan, saboda in ba dan shafar kanka muka yi ba. In ba dan shafar kanka ai muka yi ba. Na dai tabbata wannan number nasa ne da wuya ka iya kira. Gashi nan zan sa number. Shi yasa wato yanda nake faɗi, asali ko a ɗariƙan ma jahilai ne, ko a ɗariƙar asali a ɗariƙan ma ku jahilai ne asali. Dukkan littattafan ɗariƙa kakaf wallahi ba inda Shehu Tijjani ya ce wai ai saboda lafizan da take cikin salatul fati shi yasa wai yafi kowanne. Ƙarya kuke yi, cewa kuka yi zancen Allah ne, falalan nan kuma Allah ne yake bata. To da haka ƙarya kuke yi, shine maganar gaskiya, ƙarya kuke yi. Ƙarya kuke yi, wannan shine. Allah ya kyauta. Wancan kuma karatu da na biya ma ka ɗan koma nan ka saurara wannan littafin na sifatu salatin nabi da ka ɗauko, baka san alamatu tarqim ba, yanda ka san wawa haka ai kake, kai baka kunyar ma ka ringa bayyana jahilcinka a duniya, baka gane alamatu tarqim. Wannan matsalar kuma na fahimci kana da ita. Na fahimci kana da ita wannan matsalar, baka gane alamatu tarqim, ko kuma kana ribatar jahilan yan ɗariƙa ne. Waɗanda ba sa ganewa. Kana ribatar jahilan yan ɗariƙa ne waɗanda ba sa ganewa, amma baka san alamatu tarqim ba. Allah ya kyauta. To babu inda Nasiruddin Albani ya faɗi wannan magana, ƙarya kake masa.
Ciratowa annabi ya ce salatul Ibrahimiyya ta fi dukkan salatai ba. In ji wa? In ji Albani, in ji Albani. Wallahi tallahi kai arne ne, ka ce salatul fati ta fi salatul Ibrahimiyya. Ga bakin arne, ga bakin arne, ga arne mai number one wanda ya rubuta littafin nan duk lokacin ina dan yaro. Ɗaya sa daɗin ni kana ni jela kana min.
Allah ya kyauta. Shi yasa ni na sa number, ni na sa number. Akwai wanda suke faɗi suke cewa wannan wawan a daina dan a'a, to amma kana ji ba matsala, a dan haska shi. Kamar yadda ai nace muku, wato jahilan yake rainawa hankali. Jahilai yan gane yake rainawa hankali. Kuma zaka ji yana ishara na cewa zai koma. Saboda ya je tara jahilai, ya je tara jahilai ya karɓe musu kuɗi.
Allah ya kyauta.
Da Allah wanda yake salatan.
Allah ya kyauta. Allah ya sa mu dace. Gashi nan.
Dhikrihil ghafiluna. Albani ya ce wannan salatin malaman Shafi'awa sun ce ita ce salatin da tafi kowace salati. Tafaddal, in ji Albani.
Allah ya kyauta. To ai kai wannan ma Allah na tuba, inda a ce ma ɗalibai ne suke bin ka. Kuma yanda in ka lura shine irin wawancin da yake su Prof Ibrahim Makari sun ga ba shi da amfani ne. Irin wawancin da yake da irin zage-zagen da yake, shi yasa suke so a daina zage-zage. Assalamu alaikum.
Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam Alkanawi.
Na'am, barka da ya wajen ya gida.
To alhamdulillah, mun gode ma Allah.
Na'am, akwai tambaya ne ko wani ɗan ta'aliki cikin abin da muka faɗi?
So da farko dai na kira in gai ma ka ji tsoron Allah.
To ba matsala, Allah ya saka ma da alkhairi. Nagode. Nagode, Allah ya saka ma da alkhairi. Amma bayan wannan kana ji?
Saboda ina jin ka.
Bayan wannan menene na faɗi ba daidai ba a cikin karatun da na yi?
Abubuwan da kake gai game da bayan Allah Alkanawi, 99% mafi yawancin su karya kaka gai.
To ba matsala, ai yanzu na ɗauko Jawahirul Ma'ani na karanta.
Eh.
Salatul Fati an ce zancen Allah ne, ka yarda zancen Allah ne?
Kamar ya zance Allah, wa ya kai haka? Shi Ahmad Tijani.
Kai baka san da wannan ba?
A wannan babu shi cikin salatul fati. Wannan magana kai ka kawo ta.
Babu shi, to tsaya. To babu matsala, wannan magana ne na kata da Allah ɗan tsaya kan layi. Dan tsaya kan layi, dan tsaya kan layi, kana ji? Gashi zan haska, zan haska, dan tsaya kan layi. Kun ga ya ce wannan magana babu ita, ni na kawo ta. So da yawa waɗannan suna bin ɗariƙan ne ba su san abin da ke cikin ɗariƙan ba. Kaji an ce masa Salatul Fati an ce zancen Allah ce, ya ce ƙarya nake, ni ne na kawo wannan magana. To gata. Wannan littafin Ad-Durratul Kharida ne, kun gan shi, sharhi ne na Al-Yaqutatul Farida. Saboda ku muke irin wannan karatun ai. Ya ce ni ne na ce zancen Allah ce, bayan kuma ba ni ba ne. Tsaya in nuna ma shehunanka su ne suka ce zancen Allah ce. Zan kama cikin littattafai kamar uku inda kuka ce zancen Allah ce, zan kawo ma. A'a, kana ji, ni na fi so a yi karatu, surutun da kake ba a jin ka, na dai ajiye ka a can sai na gama karantawa in baka damar yin magana. Gashi a cikin wannan Addurratul Kharida, in ka duba juz'i na ƙarshe na huɗu kenan, shafi na 218, tsaya ka ji abin da yake cewa. Tsaya ka ji da Allah ya ce wal fadlul mazkuru, ya ce falalar da aka ambata fil yaqutatil farida, shafi na nawa? Ai na fi so kana ji kayi shiru saboda ayi maganar karatu. Kaga da ka zo kace in ji tsoron Allah, kana ji?
Littafi na zan buɗewa.
Okay, to ba matsala.
Buɗe nawa. Ka bani nawa ya buɗe nawa.
To ba matsala, buɗe, kaka damu, buɗe naka.
Shafi na nawa?
Shafi na 218.
Wani darul ina ne, darul ina, wani littafi darul ina ne.
Darul Fikir ne. Darul Fikir.
Dan nawa da nawa ma haka ne.
Yawwa, kai. Wallahi dan uwa kana ji? Wallahi na ji daɗi. Kana ji? A cikin aljuzu sani.
Ina jin ka alka. Al-mujallad sani ko?
Eh.
To ga al-mujallad sani na ɗauko.
Yau waje ka can ƙarshe, wajen ƙarshe, shafi na 218.
218. Eh.
Kaga wajen ƙarshe ka buɗe za mu fara.
Shafi na 218.
Eh, 218.
Na buɗa. Amma ka san wani abu kai Alkanawi, kana ji na.
A dan girman Allah kakka tsaya, dan girman Allah.
Ka bari yi magana, bari yi magana.
A kakka wata magana sai mun gama ai karatu, dan girman Allah.
Kamar ya ai sai ka ɗauko magana ba wai yanke magana za ka ba.
Cewa kai ba a ce zancen Allah ba ce. A'a, tsaya da Allah. Cewa kai ba a ce zancen Allah ba ce.
Dan haka ni sai na nuna inda aka ce zancen Allah ce, ba za ka tsaya kowace magana ba. Sai bayan na nuna ma tunda ka ɗauko littafi inda aka ce zancen Allah ce, to sai mu abin da za mu gaskiya. Da haka kawai ka tsaya. Yawwa, ka buɗo shafin?
Ina jin ka. Ina jin lady.
Ka buɗo shafin?
Ina jin ka.
Akwai waɗansu baituka guda biyu a saman shafin, ka gansu?
Ina jin ka. Eh,
Sa'adatu daraini.
Babin me ka sai ma wani babin.
Tunda na gaya ma shafi gashi ina haskawa jama'a suna gani. Tunda na gaya ma shafi gashi.
Ba ni minti guda ba Allah.
Dan girman Allah kakka gudu, dan girman Allah kakka gudu. A to wani ya kira. Saboda irin ku waɗanda ake yaudara cikin ɗariƙan muke irin waɗannan karatuttukan, saboda yaudarar ku da ake yi. Saboda irin ku waɗanda ake yaudara, shi yasa muke yin irin wannan karatuttukan ai. Kaga yanzu shi bai sani ba. Eh, shi bai sani ba. Da haka da Allah ka ce na baka minti biyu, kan wanda ya kira sai mun gama da shi. To ga wani nan yayi kira, bana so, ni na fi so a yi maganar karatu ne, tunda ya ce ƙarya muke. Wala ba su sani ba, ina sun san sharrin da shehunansu suka sa cikin littattafan datin sun bar ɗariƙa wallahi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum assalam.
An wani kan kwana lafiya, wancan an wani lafiya ne malam, ya gida, ya ƙoƙari, ya iyali.
Alhamdulillah, ya kamata da Allah ku ringa to shikenan dai muna jin ka dai.
Eh, ai yar zafi ce. Eh, yar guje-guje ce, wato abu guda biyu ne kawai zan faɗa malam.
A ka san wani abu abin da yake faruwa?
Wato a
Inda son samu ne kana ji kakkai magana akan wanda ya sauka ya ce zai da dan yanzu in ka bibiya yana live.
na'am malam. A'a
Kana ji?
Sam.
Tsaya ka ji, kana ji yana live zai laɓe.
Eh, sam sam.
Idan aka yi magana a kansa to in ya hauro, dan na san su sarai daga cikin su na fito, in ya hauro to ba maganar karatun nan zai yi ba, maganar da aka yi a kansa zai yi ta'aliki.
Eh.
Mu kuma kaga ai ya karkatar da mu. Da haka da Allah duk wanda ya hau kai yi magana a kansa gaba ɗaya, duk maganar da zai yi. Na muna jin ka.
Na'am, to bari in yi magana ɗaya. Wato malam, ni abun yana bani mamaki akan shi wannan mutumin na Bauchi, ko in ce wannan yaron na Bauchi. Ko da yake kuma sai zo baya bani mamaki, sai mu'ujizar Qur'ani ne take ƙara fitowa. Wato mutumin nan har yanzu ya dage akan Salatul Fati ta fi Alƙur'ani in an karanta. Tunda shi cewa yake wai ba wai gundarin Alƙur'anin ba ko kuma gundarin Salatul Fatin, a'a, wai karantawan idan aka yi ne shine take Salatul Fati ɗaya take daidai da karanta Alƙur'ani su 6,000, saukan Alƙur'ani su 6,000. To shine ya ce to menene bambancin da tafin? Sannan kuma ka duba malam, kaman kuliya ayyul kafirun da aka saukar da ita, Abi Lahab da matar shi ba suna da rai fa aka saukar da wannan ayar ba, a kansu aka saukar, kuma sun tabbata sun san cewa gaskiya ce. Amma saboda mu'ujizar Qur'ani ta yi amfani a kansu a suna rayan har suka mutu ba su tuba ba, suka shiga wuta. To kaga wannan da kake ganin shi, wallahi in ba haka ba yadda aka yi wancan haka za a yi wannan. Wallahi ya san ƙarya yake yi, kuma ya san duk wanda ya wannan maganar kafiri ne, wuta ta zai shiga in ya mutu. Amma kaga ya toge a kai, ya toge a kai.
Allah ya samu dace.
Shi har yanzu yana tana ta
Ai ka san wani abu yanda ƴan uwansa suka faɗi irin zage-zagen nan, shi a wajensa sana'a ne, shi yasa ku yi masa uzuri.
To yanzu kuma malam yanzu saboda Allah in zage-zage zama sana'a, sai ya zama ka ɗauki Alƙur'ani, ka ɗauki Salatul Fati ka ɗaura akan Alƙur'ani, kuma ka zauna hankalinka a kwance kana neman.
Ba neman duniya ba ne. Ai neman duniya ne. Kai ne ai kake da wannan tsoron Allah da wannan tunanin.
Allah ya sauke, Allah
Allah ya sa mu dace. To ka ce mu baka, to ya ce na yi kira, ya yi kira ban ɗauka ba. To gashi ya ce ya kira ban ɗauka ba. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na'am, ka dawo ɗan uwa, wannan ɗin nan ne ya dawo.
Ina jin ka. Na?
Yawa kana ji? Yawa kai ka ɗauko naka,
Nazir Suleiman.
ka ɗauko naka.
Alkanawi.
Alkanawi.
Ka ɗauko naka.
Hello? Hello?
Ina jin ka fa. Ka ji wai hello hello Alkanawi, dan girman Allah kakka gudu. Dan Allah. Dan girman Allah kakka gudu, babu wani hello hello, kana ji na. Dan girman Allah kakka gudu. Illa ku kenan. Ku in dai za a yi magana karatu sai kun nuna ku makiya karatu ne. Allah ya kyauta. Kun ga ya ce hello hello.
Ina don Allah network ina.
A muna jin ka fa, mu muna jin ka, kana jin mu?
Assalamu alaikum Alkanawi.
Muna jin ka fa.
Assalamu alaikum Alkanawi.
Network ɗinka garau yake, muna jin ka kuma.
Assalamu alaikum Alkanawi.
Ka ga fa, kana ji da Allah, in ba za ka iya ba ka turo shi abin da ya yi abin da
Wallahi Abul Fatah ya yi karhin ka. Ina ji yanzu. Ina
Ka ji nan ko kun ji ko? Nan dai ya ji amma baya bai ji ba. Daman na faɗi haka ne saboda in haska ka a fahimci kana jin mu. Kun ga duk bai ji ba a baya. Allah ba ku da wayo. Allah ba ku daman tarko ne ma ai. Na san duk kana jin mu ai, bigewa kai da baka ji, amma kaga duk bai ji ba, amma wannan kalmar ya ji ta. To ba matsala, yanzu kana ji na ko har yanzu baka ji?
Hello?
Ka ɗauko littafin naka ko baka ɗauko ba?
Yauwa, ina jin ka yanzu.
Yauwa, ka ɗauko ko?
Ina jin ka, na ɗauko.
Yawwa.
Ad-Durratul Khalida ko?
Eh.
Na ɗauko juz'i na biyu. Shafi na 218.
Yawwa. Akwai waɗansu baituka a saman fejin. Ka gan su?
Eh, na gan su.
Sa'adatu Daraini ko?
Amma ka san wani abu, sai na koma farkon
A'a, ni ban san komai ba sai ai karatu. Ni ban san komai ba sai karatu kawai. Tsaya kawai na gama karantowa sai in baka dama. Eh, ni ban san wani abu ba sai karatu. Ba ma a jin ka, amma dai kai kana ji na. Ni ban san komai ba sai karatu. In na gama karatu kai magana akan karatun da ne sai in saurare ka a wani abu daban. In ka duba gashi cikin wannan shafin, in ka ɗauko Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa har dai zuwa ƙarshe, har zuwa ƙarshe, in ka ɗauko daidai gurin da yake cewa summa qala radiyallahu anhu, tsa'il gaya ma ko layi na nawa ne, tsayan gaya ma Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, kaga layi na ɗaya, wa ala alihi haqqa qadri layi na biyu, wal isal layi na uku, kaga ya sauka. Ka gudu ko? Ka fa gudu fa. Kai so kake yi ka ai karatu a tsaya ana shirme, ko ka tsaya a wata kalma ana wannan. Zan karanto ma gashi, ya ce summa qala radiyallahu anhu. Sannan Shehu Tijjani ya ce kaga wajen summa qala radiyallahu anhu, ka gani ko baka gani ba? Ka gani ko baka gani ba? Ba abin da ran saurare ka sai karatu. In kaga na saurare ka mun gama karatu. In kaga na saurare ka mun gama karatu. Cewa kai ina ne aka ce zancen Allah ne, da ka ƙarya nake yi, da ka to dole in nuna ma inda aka ce zancen Allah ne. Sannan kuma sai ka faɗi hukuncin wanda ya wa Allah ƙarya, wanda ya zo da wani abu ya ce zancen Allah ne, sai ka faɗi hukunci sai mu je gaba. Ina ganin wannan ba zai iya ba, da Allah ku ci gaba da kira. In wani ya zo ya nemi a nuna masa, a nuna masa. Wannan ba zai iya ba, gashi ma ina kiransa ya ki ɗauka. Kun ga ina kiransa ya ki ɗauka, wannan ba zai iya ba. Wannan ba zai iya ba da Allah. Eh, wannan ba zai iya ba. Da haka a ci gaba da kira. Wannan dai ba zai iya ba, Allah ya kyauta. Wannan dai ba zai iya ba. Akwai wayanda suka yi ta kira, za mu ɗan kiran wani daga cikin wayanda suka yi kira. Wannan dai ba zai iya ba. Allah ya kyauta. Kawai in za ku tuba ku tuba. Assalamu alaikum.
Salam ala gafarta mala, ana lafiya?
Ya gida, ya wajen?
Da dama alhamdulillah, barka da ƙoƙari.
Alhamdulillah, na'am, muna jin ka.
To malam, muna jin daɗi kan yadda ake wannan karatun, ana fito mutane da gaskiya.
Masha Allah.
Wannan Kamar yadda kuke wannan beran fairan nan da ya she Ghana. Ya tara jahilai ne ba abu. Shi da kai ne a nan hurin ya hiddo magana da Shehu Tijjani ya faɗi ta cewa Salatul Fati tana daidai da Qur'ani su 6,000, amma da yake gaban jahilai ne yake sai ya murɗa musu ita. To kuma maganar shi da kai ne ya hiddo ta, Tijjani ya faɗi ta adilu min alqur'ani 6000. To abin da ke daidai da Qur'ani su 6,000 ya fi Qur'ani ne.
6000 mara na'am.
In ma ya kai 6,000 kenan ya fi shi su 5,959.
Allah ya kyauta. Gaskiya ne.
To Allah ya taimaka mana.
Amin amin. Jazakumullahu khairan. Dakta, ina ganin kiranka. Patient muke nema. Ina ganin kiranka, ga wani nan tsa'in kiran wannan. Ku yi haƙuri da Allah. Abu ne ake so a yi na karatu. Kuma yadda muke gaya muku wallahi haka ne. Asalin ma inda ya ɗora salatul fati jahili ba a nan Shehu Tijjani ya ɗora ba, asali ma kwata-kwata jahilci yayi. Saboda shi Shehu Tijjani ya ɗora salatul fatihi ta fi kowane salati ne saboda ita zancen Allah ce, daga Allah ta zo, ba wa'yansu kalmomi ne da ke cikinta suka sa tafi kowane salati ba, ba a nan ya ɗora ba. Shi yasa jahilci ne a ɗariƙa. Shi abin da Shehu Tijjani yake da awa shine wannan falalar fa Allah ne ya bata, ba kalmomin da suke cikinta ba. Shi yasa duk wani wanda ka zo kaji yana cewa ai an ce haƙƙa ƙadari shi yasa ta fito, jahili ne a ɗariƙan ma. Saboda ya faɗi ya ce annaha waradat min al-ghaibi ala hadhihi al-kayfiyati, ya ce wa ma warada min al-ghaibi kamaluhu sabitun kharijun an al-qawa'id al-ma'lumati laysat min ta'alifi mu'allifin. Yace haka ta zo daga Allah, duk kuma abin da ya zo daga Allah a cike yake, ya fita daga dukkanin wata ka'ida da ka sani. Ka'ida min haisul ma'ana jahili salatul fati ya fita daga barin wannan ka'idar. Shi yasa ma ya ce wa ma wannan ya ce wa ma warada min al-ghaibi kamaluhu sabitun, ya ce kharijun anil qawaid al-ma'lumati. Duk wata ka'ida da ka sani salatul fati ya fita ga barinta, ba shi da alaka da ita. Shi yasa in za ku je ku yi karatun ɗariƙar, ku je ku yi karatun ɗariƙar, ka tara jahilai kana jahili, kai jahili su jahilai. Kamar yadda ai na faɗi na ce dole kai haka kai. Shi yasa shi prob da ya tabbata cewa ɗariƙa fa ba za ta iya karuwa ba, sai ya yi hila. Da ya yi hila kuma saboda waɗanda yake tare da su akwai wauta a cikin ƙwaƙwalwarsu, a maimakon su ɓoye sirrin haɗin kan sai suka fito suna faɗi, saboda ba hasken wahayi suke bi ba, tatsuniyoyin Shehu suke bi. Sai kuma suka fito suna faɗi wai hikimar haɗin kan shine a daina zagin Shehu Tijjani. Ai ɓoyewa za a yi, inda a ce ba wawaye ba ne ku da shiru za ku yi, kar ku faɗi. Kaga ashe asalin abin ma ba Allah aka ma nufata ba, asali kare Shehu Tijjani aka nufata. Sai kuma gashi da yake wawaye ne suke faɗi wai hikimar taron, hikimar haɗin kan a daina zagin Shehu Tijjani. Ah, daman ba haɗin kai kuka nufata ba, saboda kun fahimci cewa irin waɗannan wawayen su Abul Fatai ba za su iya kare Shehu Tijjanin ba ta hanyar karatu, sai ta hanyar zage-zage. Suna fitowa su yi zage-zage masu hankali suna barin ɗariƙar, yayin da mu muka fito muna yin karatu. Da kuka fahimci nan cewa ci baya kuke yi shine saboda ai mu to mu ai ba ma zagin Shehu Tijjani ai muke ba, karatu muke ɗauko Jawahirul Ma'ani, kuma ba wanda ya sai ya hana mu wallahi. Tunda dai an batar da al'umma wallahi sai mun ɗauko mun nuna batan, wallahi ba ɗan da ya sai ya hana mu. Idan kuna so ku haɗa kai da gwamnati, to gwamnati ta tsaya muku a daina kawo littattafan ana yau odar su a ƙasa ta Najeriya.
Amma mutukar an yi oda, wallahi sai mun je mun siyo a kasuwa. Mutukar an rubuta kafirci, wallahi sai mun faɗi kafirci ne kan wanda ya bi. Saboda wanda bai shiga ba, yaudararsa da kuke, ai hanyar Allah ne, ai waliyin Allah ne, ai salatin annabi ne, ai istighfari ne, mu haska masa kai ya shiga. Wanda kuma yake ciki bai san inda kuke kai shi ba, mu nuna kafircin da kuke so ku dora shi akai. Kaga shi ma sai ya dawo da baya da baya. Shine hikiman nunawar. Allah isa mu dace. To wancan ina jin fa ba lallai ya zo ba, ina ganin ya gudu, ya gudu, ya gudu. Kuma daman wancan shi ba zai iya zuwa ba, wancan ba zai iya zuwa ba. Assalamu alaikum, na baka minti 5 ka gama abin da zaka yi yanzu, zan yi kat.
To aka maka Allah, assalamu alaikum warahmatullah.
Zaka ji ni shiru, zan dan tashi.
To malam, ba damuwa. Da farko aka maka Allah, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya tabbatar da gadigan mu da ku akan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Maganganun da zan faɗa a gurguje maganganu ne wanda suke guda uku. Magana ta farko shine kamar yadda kuka faɗa cewa duk wanda ya faɗi cewa wai salatul fatihi saboda ya kalli wasu alfasu da suke cikinta ne, dalilin haka yasa ita salatul fatihi ta fi, misali idan zai haɗa ta da wani salati kamar shi ibrahimiyyan ko wata, to wannan kuskure ne a ɗariƙa. Saboda idan har aka ce wai za a kalli alfasu ne, to a cikin jawahirul ma'ani akwai salatin da idan har lafuzza za a kalla, to wannan salatin ya fi salatul fatihi. Kuma Shehu Tijjani ya karanta wannan salatin. Wannan salatin shine wanda da farko bayan ya shagaltu da karanta salatul fatihi lima ughliqa, bayan ya baro hajji zuwa gare shi na Tilmisan, to sai ya wato ainihin bar wannan salatul fatihin, sai ya dawo karanta wannan wanda zan karanto salatin, sai kuma na faɗi wajahin da wannan salatin idan wai min haisul ma'ana ne za ce to ta ba fi salatul fatihin karan kanta. Salatin ita ce: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi salatan ta'dilu jami'a salawati ahli muhabbatika wa sallama ala sayyidina Muhammad ko wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi salaman ya'dilu salamahu. Ma'ana fassarar wannan salatin shine Allah ka yi salati ga shugabanmu Annabi Muhammad da iyalan gidansa, salatin da ya yi daidai da dukkanin salatan masoyan wato ainihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma masoyan Allah subhanahu wataala. Sannan ka yi sallama ga shugabanmu Annabi Muhammad, sallamar da ta yi daidai da wato ainihin sallamar wayannan mutanen. To abu na farko, salatul fatihi an tabbatar cikin jawahir ma'ani cewa babu wato ainihin assalam, wanda har ma aka tambaye Shehu Tijjani cewa salatul fatihi khaliyatun anis salami, sai ya faɗa abin da ya faɗa na cewa daga wajen Allah ta zo. To na farko kaga wannan salatin akwai sallama a ciki, min haisul ma'ana ta wannan wajahin ta fi salatul fatihi. Ta biyu shine an ce a yi salati wa annabi, wato salatin daidai da dukkanin salatin wato ainihin masoya Allah subhanahu wa ta'ala ko masu son Allah subhanahu wa ta'ala kenan, da masu karanta salatul fatihi da masu karanta wani salatul fatihi. Ita wannan salatin an nemi Allah idan dama cewa suke ai haka kadari ko wai saboda an ce haka kadari, an ce gwargwadon girman annabi, kuma ba wanda ya san gwargwadon girman annabi a wajen Allah, shi yasa wannan salatin suke cewa ta fi salatul ibrahimiya, ko tunda ita salatul ibrahimiya cewa aka yi kama sallaita ala Ibrahim. To wannan kuma an ce to da na salatul fatihin da ma wani wanda ba zai yi wata wanda ba salatul fatihin ba da dukkanin alfas ɗinta, to wannan salatin ta nemi a yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam salatin da ta daidai da dukkanin wa'annan salatin. Wa shi da min haisul ma'ana wannan salatin ta ma fi salatul wato ainihin alfatihi lima ugulika, wanda aslan kamar yadda malam ya faɗa cewa salatul fatihi lima ugulika wai ka saka hankali a ciki, to wannan jahilci ne a cikin ɗariƙa, domin Shehu Tijjani ya ce la madkhala fihi lil uquli. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, su fa gane cewa dukkanin wasu azkaru wanda salatul fati tana daga cikin azkarun da ake wato ainihin karantawa a cikin Tijaniya, wato ana karanta alwazi, ana karanta ta a cikin wurin safe da yamma, tunda an ce wa kaunu salatu ala nabi sallallahu alaihi wasallam bi salatul fatihi lima ghulika, sai aka ce afdal wa akmal. Idan kai wuridin safe da yamma da salatul fatihi lima ghulika, to ya fi cika, ya fi falala. Amma an baka da ita ba, babu laifi, wuridin ka ya cika. Sai ana yin ta a wazifa, muna yin ta a wazifa, za a yi ta sau 50 a wazifa. Sannan idan za ana iya yin ta sau 20 madadin Wato ainihin Jawharatul Kamali. To ita wannan Salatul Fatihin da take cikin zikirai, ga abinda Shehu Tijjani ya wato ainihin ba ma wani ɗalibi amsa akan da ya tambaye sa falalolin da ake samu a cikin zikiran nan, shin me yasa ake samu? Yanzu za mu ji Shehu Tijjani saboda ma'anonin su ne ake samu wa'annan falalolin koko dan wani abu ne? Ga abinda wato ainihin Umar Futi ya faɗa cewa wa akhbarani sayyidi Muhammad al-Ghali Abu Talib al-Sharif al-Hasani at-Tijani annahu sa'ala Shaykh at-Tijani radiyallahu anhu.
Sheikh, assalamu alaikum. In dai ba wannan ba, to ƙarasa nan da ya ƙarasa. Na ga Sani Tukur yana wannan. Sani Tukur, da Allah ka bugu. Eh, ai ba ka ji a comment ba. Na san kai ɗan ɗari ne. Sani Tukur, da Allah ka bugu. Amma kada ka ga
To malam, in ka da saƙo in kashe kai.
A ƙarasa, ƙarasa nan gabar.
Okay, to ya tambaye Shehu Ahmad Tijani bi azkarihi cewa sababin falalolin nan da ake faɗa game da wato ainihin abin da ke cikin zikiransa, misali ta Salatul Fati irin ta goma shi da kaza da kaza da ake tabara a kanta. To wa qala fa qala lahu radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu annabi, sai Shehu Ahmad Tijani ya ba shi amsar wannan tambayar, sai ce li ajli, saboda ni ne, ni saboda ni ne, ba wai dan wasu alfazu ba ne ko a min haisul ma'ana ne ko kaza ko kaza, cewa yayi saboda shi. Yanzu saboda shi ne ake samun duk waɗannan falalolin na cewa Salatul Fati ne ba guli da kaza kaza kaza, wanda shine gaba na uku da zan wato ainihin ambata. Ba sani ba sai ko zan iya faɗan an gaba na uku ko dai in kashe shi Sani Tukur ɗin ya kira.
Haka Allah ya saka ma da alkhairi.
To malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, mun gode dakta. Sani, akwai wani ɗan ɗariƙa, akwai wani ɗan ɗariƙa. Sanin wa yake da suna? Akwai wani ɗan ɗariƙa. Wancan ai ya gudu. Wancan ya gudu ai. Ya gudu. Shi ba karatu ya zo ai ba. Inda karatu ka zo ai, yanda kace cewa zancen Allah ce daga gurina ne ƙarya na yi, shi yasa kace na ji tsoron Allah, na kuma gaya ma feji za mu fara karatu kuma ka gudu. Biɗa kenan, san zuciya fa. Yanzu kila in aka bibiya kana cikin masu zage-zage a comment. Allah ya kyauta, Allah ya shirye ku. Shi yasa Sani Tukur, da Allah ka bugo. Sani Tukur wani ne wanda ya taɓa zama yaron Sarki Zaki. Sani Tukur, wallahi ba ni da number ka, inda na ga inda a ce ina da number ka wallahi kiran ka zan. Amma Sani Tukur, da Allah ka bugo. In dai har kana da lokacin da za ka yi typing a nan, har ka yi wa'yansu zantuka, da Allah ka bugo mu baka dama. Dan in ka faɗi, idan ka faɗi da Allah yi ƙoƙari. Da Allah yi ƙoƙari, da Allah ka shigo, dan Allah yi ƙoƙari ka shigo, mu baka dama. Ni in ni ne bana haka gaskiya, bana haka. Matuƙar zan tsaya in yi comment, to wallahi zan buga. Shi yasa Sani Tukur kai sauri ka bugo. Wani ne wanda ya fara, wanda ya taɓa zama yaron Sarki Zaki. Shine wanda Sarki Zaki yake bashi kuɗi ya kai wa malama. Sai Allah ya taimaka ni kuma ba a taɓa bani kuɗi ba ya kama. Sani Tukur, wanda Sarki Zaki yake bashi kuɗi ya kai wa malama, sai Allah ya taimake ni ya tsare min mutunci na, ba a taɓa bashi ya kama ba ni kuma. Kaga Allah kenan. Saboda Allah ya kare min mutunci na, sai ya kame hannun Sarki Zaki gabarin bawa Sani Tukur kuɗi ya bani. Sani Tukur, da Allah ka daina wannan commentin da Allah. Sani Tukur, ka hauro, saboda kai fa na tsayar da Dr. Idris Ilyasu Idris, nace ya tsaya dan kai ka hauro. Wallahi so mu muke a bayyana al'umma gaskiya. Ai ya san number Malam Abu Anwar. Abu Anwar ai ya san number ta ma, Sani Tukur ai yana ma da number ta, ai ya san number ta.
Kila kafin ma ka samu namba ta shi yana da ita. Sani Tukur, da Allah ka bugo. Kayi rubutu ya kai wajen shafi nawa? Kana surutai, da Allah ka hauro mu baka dama. Kaga jama'a suna ta rubutawa. Abdullahi ya ce, Abdullahi Bilyamin ya ce Sani Tukur muke jira. Sani Tukur, da Allah ka hawo. Yace Sani Tukur wannan kuma ka bugo mana. To ai ba su da hujja yanzu. Dan Allah Sani Tukur, haka zaka je wa Allah? Dan Allah, da abin da ba za ka iya kare shi a gaban bawan Allah ba, dan Allah ta ya za ka je wa Allah da wannan in dai akwai hankali? Abin da ba za ka iya karewa a gaban bawan Allah ba, to ina a gaban Allah kuma? To kaga sun ce tsoro kake ji, amma kana ta zagi wancan kuma da wannan tsami. Kiran ka ta ƙarshe, kira na ƙarshe zami ma. Ka shirya ka yi karatun ko baka shirya ka yi karatun ba, tsami ma kiran ƙarshe. Kun gan shi nan. Wancan kuma shi wannan shine wanda ya gudu, shine wanda ya zo ya ce ina ne aka ce salatul fati zancen Allah ne. Za a buɗo a nuna masa. Yawa gashi ya dawo. Wannan shine wannan da ya gudu ɗazu wanda
Assalamu alaikum Alkano.
Yawa ka ɗauko wajen
Tunda baka bani dama mu yi karatu. Na riga na tashi yanzu haka na baro da ya littafai na ɗauko na aji. Na ce ma mu faro daga farkon abun ga fasali. Ka ce man sai dai a ɗan tsakiya, to ya zai saboda Allah.
Daga farkon fasali. To ba matsala, kaka damu. Wanne ne farkon fasalin? Gaya mana shi.
Ce ni na riga na fito yanzu, wallahi na riga na baro na.
A'a, gaya mana farkon fasalin.
Wallahi na riga na fito.
Jama'a fa suna
Na san suna ji na, ai shi yasa ni ka magana.
jama'a fa suna da hankali.
Ka bani dama na ɗauko na buɗe.
Farkon fasali, ina ne farkon fasalin?
Na buɗe, amma kuma na zo ina bayani, ka ce sai dai in fara daidai inda ka ce an ce kaza salatu fati daga Qur'ani.
Ina ne farkon fasalin? A'a, gaskiya kana ji, kaga gaskiya ka ji tsoron Allah, ba wani bayani da wai ka fara.
To ya nika son yi saboda Allah.
Gaskiya ka ji tsoron Allah.
Wallahi ba haka bane Alkaro, wallahi ba haka bane.
Kaga sauka da Allah, sauka, mu ba surutu muka ɗauko ka ne ba. Tunda baka shirya kai karatu ba, je ka. A gaban dai Alkanawi ka kasa kare salatul fati. Kaga in kana da hankali ba ka je wa Allah da shi ba. In dai kana da hankali, tunda dai baka iya kare shi ba.
Ni yanzu na yi riga na fito, ba ni gida. Ina zanne na ɗauko, na ce ma za mu fara, ka ce sai dai a ɗauko farkon abu ya ci guda da ta ya za mu fara magana farkon abu ya ba.
A daman mana. Ni na ce haka? Kaga yanzu kayi ƙarya yanzu, jama'a suna ji. Yanzu ka ce ai ni na ce sai dai a faro daga farkon abiyat, kaga ƙarya ne. A yanzu kuma ka ce kai cewa kai sai dai a faro daga farko. A gaskiya sauka, ya ji bugu wallahi, a rikice ma yake, sai an jima. Allah a rikice yake, wallahi a rikice yake. Kaji fa a lokaci ɗaya yayi zance biyu. Ya ce shi ya ce a fara daga farkon fasali, sannan kuma yanzu yanzu fa a da Allah kaga, da Allah je ka, da Allah je ka gida. Nan kana kira je ka gida. Ga ku kuna ta zagi na. Kuna ta zagi na a comment. Shi yasa duk duniyar ɗariƙa, duk duniyar ɗariƙa wallahi ba ɗan da ta haifa da zai zo yayi kira a tattauna, wallahi babu. Yasa in za ku babbata kawai, ku babbata, ku karɓi shirya. Ku babbata kawai. Tun yaushe nake ina ta jira ku bugo a yi karatu. Kai wannan da ka gudu ɗazu, kai so kake a yi surutu, ni kuma karatu kawai nake so a yi. In magana kake so a yi, yadda na gaya ma littafi da shafi, to tsaya na karanto inda aka ce zancen Allah ce. Shine kawai. Dan yanzu gani kuke ƙarya muke yi, ba inda aka ce salatul fati zancen Allah ce. Saboda shehunan ba sa karantar da ku haƙiƙanin abun, saboda in sun karantar da ku za ku gane ɓata ne. Ko kuma ga ku jahilai, ba ku da ilimin da za ku karanta ku gani. Shi yasa suke cin ribar jahilcin naku, suke muku ƙarya.
Suke canja muku abu. Kamar yanzu wannan, kaga yanzu wannan jahilin furop ɗin mai singileta, ai ka ƙarya yi wa Nasiruddin Al-Albani. Na ɗauko kuma na nuna wajen na biya na ce ƙarya yi masa. Amma an rasa ɗan ɗariƙar da ɗariƙa ta haifa zai zo ya ce wancan mai singileti ɗin abin da ya faɗi daidai ne, an rasa, babu. Shi ba zai iya ya bugo ba, dan nan makabarta ne a wajensa. Da ka ce ya bugo wa wannan Alkanawi, wala gwara ka gaya masa ya je ya rungumi transformer wallahi. Shi yasa da ya fahimci cewa wuta yake ji ta Alkanawi sai ce bai ma san shi ba. A lokacin da in yana da hankali bai kamata ya faɗi wannan kalmar ba, inda yana da hankali kenan. Saboda shi ɗan Najeriya ne, ni ma ɗan Najeriya ne. A gaban 'yan Ghana kuma har 'yan Ghana su san Alkanawi, kai da kake ƙasar da Alkanawi yake ka ce wai baka san shi ba, kaga in ba wawa ba da Allah waye zai yi wannan? Wallahi sai wawa. Wawa shi zai wannan. Eh, wawa shi zai wannan. Dama kaddara a ce ni ɗin ɗan Ghana ne, in ka ce kai baka san ni ba to ai kai ɗan Najeriya ne. Amma har ɗan Ghana, har ɗan Ghana ya ringa yi ma bayanin Alkanawi ka ce kai baka san shi ba, wanda kuma kai ɗin nan ka sha kiran Sarki Zaki ta ƙasa ka ce lallai in kana wannan haukan naka Alkanawi yayi kira kada a ɗauka, ka sha gaya masa ta ƙasa kuma ya gaya mu. Allah ya sa mu dace. Shi yasa idan za ku karɓi shiriya ku je ku karɓi shi wannan, ku je ku karɓi shiriya. Eh, ka tara jahilai a Ghana. Gani nan yanzu da Allah da gama wannan karatun minti nawa? Kai ina ma ni na samu wannan, na samu wani ɗan ɗariƙa ya gama karatu ya ce ai kira, ya ta jira, ina ma ni na samu wannan. Kuma yanda nake ba da dama ya ba da dama a yi karatu, ina ma ni na samu wannan. Tab, wallahi da sai na daka ku, na daka shehunanku wallahi. Da sai na ba ku magani, na ba shehunanku magani wallahi. Da gama karatun yanzu wajen minti 30 jira kawai nake ku kira. Eh, jira kawai nake ko mai singiletin ya kira ko wani daga cikin wawayensa ya kira, amma karatu zami ba tashanci ba, karatu za a yi. Inda mai singileti ya ɗora salatul fati jahilci ne ma a ɗariƙa. Saboda Shehu Tijjani ya ce salatul fati ya ce waradat min al-ghaibi ala hazihi al-kayfiyyati, haka ta zo daga Allah a wannan kaifiyar. Yace kuma wa ma warada min al-ghaibi, duk abin da ya zo daga Allah ya ce kamaluhu sabitun, cikarsa a tabbata yake. Yace kharijun anil qawaid al-ma'lumati, ya fita daga dukkanin wata ka'ida da ka sani, kalmomin cikinta. Shi yasa yafi duk salatul fati ya fita daga wannan. Kharijun anil qawaid al-ma'lumati wa laysat min ta'alifi mu'allifin, ba ta daga wallafawa wani mawallafi. Yace wara'a hadha anna kayfiyatin waradat fi salati ala nabi sallallahu alaihi wasallam, hadda zuwa ƙarshe. Yace falaltifata lima yaqulu al-fuqaha, kakka waiwaya ga maganar malaman fiqh. To kaga kai jahili mai singileti da ka waiwaya ma ga ai gashi wayansu Shafi'awa Shehu Tijani ka sabawa, da yake a ɗariƙar kai jahili ne baka san ya hana waiwaya ba. Falaltifata lima yaquluhu al-fuqaha, kakka waiwaya ga abin da malaman fiqh suke faɗi, kai ka waiwaya. Shi yasa duk ɗariƙa ba inda aka ce lafazan salatul fati shi yasa tafi, babu, ba wajen ina tahaddi, wallahi ba wajen cewa salatul fati tafi ne saboda lafizan da suke ƙunshi a cikinta, wallahi duk ɗariƙa ba wajen. Kuma wannan faɗin wannan ma jahilci ne da rashin sanin manhajin Shehu Tijjani. Shi a wajen Shehu Tijjani ba lafizan ba ne yasa salatul fati tafi, a'a daga Allah ta zo, zance ne na Allah. In kuma abu ya zo daga Allah to a cike yake, ba a auna shi ma da wani, ba a auna shi da wani. A wajen Shehu Tijjani falalan nan Allah ne ya bayar, ganin damarsa ne, ba wai lafizan da suke cikin salatul fati ba. Yasa wannan shine magana na ɗariƙa. Kuma a ƙa'ida ta Shehu Tijjani ba ka fifita wani abu saboda abin da wannan abu ya ƙunsa na ma'ana ko na mai, duk wanda kaji ya fifita jahili ne wallahi a ɗariƙan ma, galiban tashi ba.
Gani ban tashi ba. A ɗariƙan ma jahili ne, ina tahaddi ga duk 'yan ɗariƙar duniya. Gani anan a zaune. Sai dai ku yi zage-zage in mun tashi. Na gama karatu wajen minti 30 ko 35 ko 40, jira kawai nake ku kira. Kai, ina ma mu ne muke samun wannan dama. Wallahi da kaji yanda ake dandaka shehunai, da kaji yanda ake wa shehunai tsirara, da kaji yanda ake bayyana bata na shehunai da kafircinsu da shirkarsu. Ina ma mu ne muka samu wannan damar. Ina ganin zan tashi. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.